أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah. Shi kadai ne a cikin allantakansa bai da aboki a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina roƙon Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Ubangiji Allah, ina roƙonka tabbatuwa kan aqidar sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, ran da zaka kashe mu ka kashe mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, muna roƙonka in kiyama ta yi ka sa mu tashi gaban ka Ahlus sunna wal jama'a. Bayan babu shakka ina sake jaddada godiya mai yawa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, lokaci mai albarka, tare da huskoki masu albarka. Bayan Allah, inda ban kuskure ba, yau ranar Asabar daren Lahadi muna cikin watan Shawwal. Shawwal na da kwana daidai 28. 28. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da kwana na da shekara 1446, 1446. Wanga lissafi ne ƙarƙashin jagorancin Ahlus Sunna wal Jama'a.
Na'am.
Limamin mu shine Hajji Umar Imam.
Na'am.
Jagoran tafiyan Ahlus Sunna wal Jama'a Hilal Committee shine Sheikh Zakariya Ado.
Na'am.
Wanga bayani yana damun waɗansu Ahlus Sunna.
Eh.
Ya kana damu, ya kana tare da Ahlus Sunna, ana bayanin jagorancin tafiyan Ahlus Sunna yana damun ka. To
Allahu Akbar.
mu dai Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu mu shine Haji Umar Imam.
Kwarai.
Tunda muka masa mubaya har yau muna sai kai. Muna roƙon Allah kuma ya samu mutukan wannan mubaya.
Amin.
Shi ma Allah masa jagoranci, Allah ba shi lafiya.
Amin.
Inda yayi daidai Allah saka mai mizani, inda ya kuskure Allah ya fi masa.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah muke roko ya hada hankulan limamanmu Ahlus Sunna wal Jama'a gaba da yansu.
Amin.
Bayan Allah, miladiya Annabi Isa 2025 muna cikin watan April, shi ma yana da kwana daidai 26. Ga mu masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'u Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi na littafin nan mai suna As-Sihru Khataruhu At-Tahassun Minhu Kayfiyatu Hallihi. Wani bawa Allah ya ce, malam, na haddace sunan littafin. Ashe nanatawa yana da amfani ko?
Na'am.
Eh, nanatawa yana da amfani. As-sihru khataruhu at-tahassun min kayfiyatu hallihi.
To muna roƙon Ubangiji Allah duk abin da muka gabatar cikin littafin nan, na farko Allah ya sa saboda Allah muka yi.
Amin.
Sa'annan na biyu Allah ya sa mun dace da sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kurakurai da kuskure da muka tafka a ciki, ya Allah ka yafe muna.
Amin.
Sa'annan inda muka yi kuskuren ba mu gane ba, ya Allah ka farfado da mu, ka ganar da mu, ko ka bar a ganar da mu, mu gyara wannan kuskuren. Ya Allah ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ubangiji Allah ina roƙonka kada ka hada muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. As-sihru. Mun yi karatu a cikin littafin har muka kai ƙarshen karatunmu shine al-mashhuru mazlum.
Na'am.
Wanda aka yi masihiri, wanda aka yi masafi, mazlumun, an cuce shi. Wanda kuma aka cuce shi mataimakinsa shine Allah. Ba mai safi kurum ba, ba wanda aka yi masafi kawai ba, duk wanda aka cuci Allah na gaya maka in dai ka sallama al'amari gare shi, to shi Ubangiji Allah shine mataimakinka. Duk waɗanda aka cuce su abrar tarih, tunda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci duniya da abin da ke cikinta, duk inda aka yi cuta, ku koma cikin Alkur'ani ku duba, duk wanda aka cuci ya sallama al'amari, shaida Allah ya bari ya yi rinjaye. Sannan ku koma cikin Alkur'ani ku yi nazari, ba wanda ya yi cuta, ba wani azzalimi da ya yi rinjaye. An taba? Ba shi sam. Ce ya ayyuhal zalim, ya kai azzalimi, matuci, makiri, je cikin Kur'ani da sunnoni ka tabbatar baka cin nasara. To amma wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Kaje ka duba tunda Ubangiji Allah ya halitta duniya, tun da Allah ke ba mu labari, labaran da ba mu sani ba cikin Alkur'ani yana kawo muna azzalimi da wanda aka zalunci, azzalimi da wanda aka zalunci. Ku da ku duba tun bakar hannasu, wa yayi nasara? Wanda aka zalunci shi ya nasara. Ba wani azzalimin da Ubangiji Allah ya bar ya kare lafiya. Sannan gaya muku ya ku malumma da talibai da al'umma baki ɗaya, in kai azzalimi ne to Ubangiji Allah shine mai maganinka.
Kwarai.
Ya kai bawan Allah, in kana zaluntan wani, kana yi wani makirci, kana shirya ma wani kulle-kulle, kana surkulle, kana wato abin da ake ce ma sugune-sugune, billahi lazim sha Allah ya yi maganinka. Yasa ina gaya muku, in ka shirya ana yi da wani, akwai rananka.
Na'am.
Kuma wallahi baka cin nasara. Ƴan waye annabi su ba su ci nasara ba. Fir'auna bai ci nasara ba. Karuna bai ci nasara ba. Abu Jahal bai ci nasara ba. Ubay ibn Khalaf bai ci nasara ba. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul bai ci nasara ba. Namrud bai ci nasara ba. Kai zaka ci nasara?
Sam. Ba zai yi ba.
Baka ci nasara. Ku je ku duba kuma cikin tarihi na zango gaba ɗaya, duk azzaliman da aka san su cikin zango, labari ya bar mun sani mun ji, ba su ci nasara ba. To haka kai kuma ba za ka ci nasara ba. Shi yasa muna roƙo Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu da jarabtan zalunci cikin zukatanmu. Allah ya kare mu baki ɗaya. Yau za mu tashi kan wani wato unwan mai mahimmanci ƙwarai, wanda yake malam ya yi masa man huwal kahinu. Man huwa alkahinu. Malam jamuje.
من هو الكاهن؟
Man huwa alkahin. Malam ya ce in an ce akwai magana. Menene? A ku je ku kara sound ɗin. Wan bai yi ne. In sa jikina, a ban sa jikina. Ya ta ko kashe fa. A cire sa jikina. Na gaya maka na bar sa jikina, ka ce wai ina karatu ka ce in cire sa jikina. Kuma na tun gaya maka. Aka sami magana. Ba na bari ba. Ko dai ban bari ba. In ka ga na bar abu bai mini ne ko? To shi kenan. Na. Wanga kuwan da nake ga bai shiga ba to wani sanda zai shiga ba. Ko dai kuwan ma yana damun wayansu.
Allahu Akbar.
Wa ana karatu ana kuwa. To je wurin wanda bai kuwa. Ko to shi ke Allah iya mana. Na. To, man huwal kahin? In an ce alkahin, wane ne shi? Ba na son fassara muku, bar ma ne fassara. Wane ne alkahin, Ustaz?
الكاهن هو.
Malam ya ce alkahin hu shine
الذي يزعم أنه يعرف ما سيحصل في المستقبل.
Ya ce alladhi yaz'umu. Alkahin shine wanda yaz'umu yake da'awa, he claims. Wanda ke da'awa, yana da'awa, da'awan me? Ya'rifu, cewa shi Ya'rifu, ya san ma sayahsulu fil mustaqbal, ya san abin da zai faru gobe. Bi ma'ana mai duba kenan. Mai duba kenan. Shi sa in an ce alkahinu a larabce, ma'anan shi alkahinu a hausance, ma'anan shi shine mai duba, boka, maluma masu safi. Malam ya ce alkahinu, in an ce alkahin, huwa alladhi, shine wanda yaz'umu, yake da'awa. Kaga nan fi'lul mudari, fa'ilinsa shine me? Damirin ne mustatir taqdiruhu hu, shi alkahin nake. Shi ce me? Yaz'umu, shi ke da'awa, annahu, cewa shi, ya'rifu, yana sani, yana da ilimi, ma sayahsulu, abin da zai faru, fil mustaqbal, bi ma'ana abin da zai faru nan da awa ɗaya, abin da zai faru gobe, abin da zai faru jibi, kai hatta shi kiyama ya sani. Na'am, Ustaz.
فيدعي مثلا.
Yana da'awa, malam ya ce zan ba ku misali. Wani misali ne, malam?
أنه يعرف متى سيموت فلان.
Yace shi mai kahin, mai duba, irin wanda suke duba cikin unguwan nan, yana da'awa annahu, cewa shi, ya'rifu mata sayamutu fulan, yana iya ya ce na san ran da wani zai mutu. Ya'rifu mata sayamutu fulan, na san wani ko wance. Wani ne kuma? Shi kanshi bai san fonin shi na wani abu ba. Mu mai uzuri ko? Na. Malam ya ce zan ba ku misalin abin da mai duba ke yi. Abinda mai duba ke yana daga cikin abin da yake da'awa. In ya zo unguwa, ya samu gida, ya samu irin ɗakin lungun nan, ko kuma yanzu suna samun gidaje masu kyau. In ya shiga, sai ya bar aje a yi sanarwa cewa wani mai duba ya zo. In kana son a duba rayuwanka gaba, shi ya sani. Misali daga cikin abin da ya sani mai girma, ya san ranar mutuwa. Ranar da zaka bar duniya, kwana nawa zaka yi, ya sani. Na'am, malam Ustaz.
وهل فلان سيعيش سعيدا أم لا؟
Sannan yana iya gaya maka kuma, wahal fulanun, yana iya kuma ya ce muku, wahal, shin fulanun wani, saya'ishu sa'idan, ka rayu mai daɗin kai, bi ma'ana rayuwanka akwai nasara, akwai jin daɗi, akwai biyan buƙata, ko kuma me?
أم لا؟
Ko kuma a'a, ba biyan buƙata. Shi san ya shigo unguwa, in ya samu zama, ko in ya zo kaman Ababu, ko in ya zo cikin Kumashi, ko in ya je Sabon Zango, ko in ya je Akara, ko ya je Nima, ko ya je Shukura, ko ya je Fadama, ko ya je duk unguwanni inda suke baki ɗaya. In ya je, she ce muku, ni ga da kuke ganin ga, ku zo wurina, na san ranar mutuwa, na san rayuwa an ji daɗi ko ba za a ji daɗi ba. Kan haka kan sheka da gudu ka zo wurina in gano mu yi maganin abin da na gano. Wanga shi ake ce ma mai alkahin. Mun gane ku? Ya iya ce maka kaman, a malam wani, kai gaba rayuwanka akwai magana. Wani magana ne? Ya ce akwai jin daɗi, akwai arziki, akwai 'ya'ya masu albarka, akwai kaza, akwai kaza. Sai ka ce ko malam? Ya ce eh, amma zo mu gwada maka ya za ya samu. Aha, ma'anan ya sani kenan. Ya sani na akwai magana bayan shi. Ko kuma a'a, ya ce maka, wani, kaga kai akwai problem, kai ka samu matsala, aurenka an samu matsala, ‘ya'yanka an samu matsala, sannan akwai wani babban abin da zai zo gabanka na samun biyan buƙata, shi ma akwai matsala. Malam ya zai? Ya ce zo mu juya ya zama nasara. Karatu wanda za mu yau kenan.
Na'am.
Ja mu je, Ustaz.
ونحو ذلك من أمور المستقبل.
Sai malam ya ce wa nahwu dhalika min umuril mustaqbal, wa nahwu dhalika, da kwatankwacin abin da na faɗi. Bi ma'ana in ji malam ya ce a gaya muna misalan da ya kawo cewa ya san ranar mutuwa, ko an rayu a cikin daɗin kai, ko za a rayu a cikin wato damuwa. Ba wannan kurun ba ne, wannan misalai ne kaɗan ya kawo. Akwai kwatankwacin abubuwan da kuma malami mai boka ko mai duba in ya shigo cikin unguwa, shi sa za a same shi in ya shigo cikin Ababu, ko ya zo Nima, ko a'a, yanzu ma har kasa Amerika suna zuwa. Mutum ya je Houston, shi ya je kafa bokan shi wurin, ya samu visa ya je wurin. Mun gane ko? Shi ya je shi kenan yana yi ma mutane duba. Kun gane wannan karatu? To shi ya gaya maka kama wani ko wance ko wani, na san ranar mutuwanka na zuwa. Ya zai? Ya ce zo a kara maka kwanaki. Akwai nasara cikin rayuwanka, akwai biyan buƙata. Shi ka ce malam, ka ce akwai biyan buƙata, amma ni Har yanzu ban ga komai ba. Ya ce zo mu buɗe maka abin. Ko kuma a'a, in ya ga kana cikin jin daɗi sosai, ya ga kana cikin farha, Ubangiji Allah ya baka nasara, an zabe ka, ka zama interior minister, an zabe ka, ka zama wani babban wani mai matsayi.
Allahu Akbar.
Mun gane ko? She ce malam, abin da aka zabe kan ga akwai magana, zo in ba ka ba samu matsala.
Point.
Ka gane?
Na'am.
Ha, an zabe ka, ka zama interior minister, an zabe ka, ka samu wani babban matsayi, ka samu wani director, ka samu wani CEO.
Na'am.
She ya zo lafiya, na zo gaishe ka ne amma akwai magana. Inda nake gaishe ce inda kake ga mutane ba su so. Dama rayuwa haka Allah ya yi shi.
Na'am. Allahu Akbar.
Sai sa kaka bar awawantar da hankalinka. Wa mutane suka taba so, wa mutane suka ƙyale. In ji wani mai hikima ya ce, bari in gaya muku, duk wanda ke tunani ya samu kanshi game da mutane mahaukaci ne. Duk wanda ke gani ya kamata mutane su ƙyale shi ya zauna lafiya mahaukaci ne.
Babba.
Saboda Allah da ya halice su ba su ƙyale shi ba.
Samma.
Sun ce mai salisu salasa. Sannan manzo Allah kuma suka ce a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. In ba bar Allah da manzo Allah ba kai za bari.
Sam.
Shi yana gaya maka malam, kaga matsayin da ka samu ga ka zama ajibuwar, kai ne shugaba, wa abin da kai ne shugaba, to kaga abin da kake cikin ga na nasaran ga mutane ba su so, an ya samu matsala ko an ya sake ka, shi ka ci to ya zai shi ce zo gida. Dabaran kenan. Shi sa yau za mu musu tonan siriri ne, tonan siriri za mu tun ba su fara bin manyan ba.
Allahu Akbar. Tabbas. Eh.
To ja mu je Ustaz.
وهذا الكائن
Shi ma ne ce wa hadar kahin, kaga shi wannan mai duban nan
يدعي شيئا الملائكة والرسل لا تعلمه.
kaga yadda Sheikh Tawfik ke karatun ga ke nuna cewa talibin luga ne.
Ina.
Mun gane ko? Yace yadda'i shay'anil mala'ikatu war rusul. To wanda bai san karatu ba bai iya wanga duka. Aha, shi sa irin kaga wani na to wanga yau muna cikin Jawahirul Ma'ani kenan.
Sisi.
Abin da yasa na kawo littattafan su, insha Allah ko da yaushe na kawo littattafan su, dalili ko don da na ga kamar mu wuce wurin, ashe ba mu wuce ba.
Sama.
Mun san darikar Tijaniya darika ce na bid'a. Tama yanzu maluman suna na cewa wai ba wani bid'a cikin darikar Tijaniya. To shi sa za mu zo mu ka karanta wani abu, shi su fassara muna bid'a ne ko ba bid'a ba.
Allahu Akbar.
Ai mu ba mu sani ba ko? A shi sa in muka karanta shi ya zo ya bayani.
Eh. Eh.
A shi ai shi ke da ayoyi da hadisai.
Eh.
Yasa mu za mu zo mu karanta, in mun karanta ba mu hukunci. Shi yasa gwani zo ka hukunta mana.
Kwarai.
Ba da lafiya.
Ai magana ta kare. Yayi kai baka da lokacin karantawa. To yanzu mu za mu karanta mu baka kai.
Eh.
In na karanta ina baka. Don ka ce wai ni ina zafin kai. Mu muna kaza to za mu ta karantawa. She kai ka auna da Qur'aninka da hadisinka. Ka gani sunna ne ko bid'a ne. Kun gane karatu?
Ina.
Kaga ni in ka zage ni bai damu. Wallahi da ni aka zage bai damu. In aka taba Sheikh Tawfik duka ni ba ruwana. Ya dame ni amma bai kai hankuri. Wallahi an taba bana yana damuna amma hankuri nake yi. Saboda na san sakayyan na wurin Allah. Amma in ka shigo kai tabargaza ɓangaren addini, ɓangaren sunna, ko kai uban wane ne, she ni da kai mun kai inda za mu kai.
Allahu Akbar. Allah baka sa.
Tun da wanga tabargazan, ɓangaren akida ne, ɓangaren manhaji ne.
Eh.
Abinda iyaye mutum shekaran jiya suka yi bayani, an yi nisa kowa ya san akidan bid'a ne. She yau aka waye gari kace ba bid'a ba ne, to mun koma baya.
Kwarai.
Duk abinda muka sani ciki she mun karanta, ya so kai ka zo ka nuna mai matsayin cikin musulunci.
Na'am.
Wanda ya san manhaji da wanda ba san, amma ba san manhaji ba.
Kwarai.
Mu ba san akidan ba. To malam mai sanin akida zo ka dora muna wani akida ne. Ai ba fada
Eh.
Shi
ga in idza masaka zamanu yawman bi dhaymihi fanadi ayati jani ya wahid al-asr aghithni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'zam al-amri.
an ya Tijani.
Allahu Akbar. Sisi.
To malam wanga kuma malam fasara kai hukunci.
Eh, fassara.
Sai sa na ce a kawo min wan so min tabi ne.
Banza.
Barin ka ara shi ko.
Allah kara ma lafiya.
Wanga Ad-Durratul Kharida kenan, sharhi ne na Yaqutatul Farida.
Farida.
Sannan kuma ga Al-Ifadatul Ahmadiyya. Sannan ita shegiyar da kanta tana can.
Allahu Akbar.
Ita ne Jawahirul Ma'ani. Eh, tana can. Shi yasa malam tafiya baka kawo ta ba, kawo ta ka dora tana.
Dole. Allah baka lafiya.
In bai haka ba, an rikitar da wasu cikin mu.
Na.
In dan dari ka yi wanga magana ba ruwan, amma tun da ahli sunna ke yi, ya yi rikitar da ku. Shi yasa za mu karanta she kuma wanda kuka yi karatu ku auna, ko dai ba mu yi adalci ba.
Ina.
Sannan na kare kuma zan kawo maganan su Sheikh Abdulaziz bin Baz da su Sheikh Ibn Uthaymeen da su Imam Al-Albani da kuma Sheikh Abdulrahman Al-Afriki mai littafi Sahibul Anwar ko sahib barin duba littafi shi don kai kuskure. Akwai babban malami mu ana kiran shi Sheikh Abdulrahman ko Ustaz Al-Afriki, ya buga littafi ya ce Anwar Al-Rahmaniyya kenan. Eh, na duba sunan littafin nan da kyau kada yi kuskure. Babban malami mu ne sosai, yayi nazarin Tijaniya ne, da ya kare nazarin shi fito da fatawa. To shi yasa duka na karanta shi nan. In bayyana yau ba haka zan ta yi kadan kadan na tafiya.
Allahu akbar.
Insha Allah.
Haka zan ta yi kadan kadan na tafiya. Ina roƙon Ubangiji Allah sa saboda Allah muke yi. Abin nan zai ma wani almajirai nasiha kadan. Ga don da na duba cikin karatun asihirin ga mafi yawa almajirai ne. Kaga in kuka fara da'awa, kuna fara karatu, kuka fara da'awa, ku yi ƙoƙari ka ta roƙon Allah kada Allah ya sa haushin wani dan wanka malami cikin zuciyarka, ya yi cutar da kai wurin da'awa.
Haqqan.
Ku ta roƙon Allah, ku ce ya Allah ina roƙonka ka sa banda kitabu was sunna ban tunanin komai. Amma ka sa haushin wani malami cikin zuciyarka, to ka bi da shi kana Allah Allah shi, kana so ka ji mai ciwo, kana so ka har ya zo yana daidai saboda jin haushi ka ce daidai shi na karya ne. Har mutane su fara gane ka da ka buɗe baki sakin koyar shi batun wani ke damun shi. She ka tozarta ka wulaƙanta bayan Allah ya mutunta ka. Shi yasa ina roƙon ku ka kuma wannan abin ya cika da ku.
Insha Allah.
Zamanin su Sheikh Tawfik an yi irin wannan maluman nan.
Yawa.
Batun Sheikh Tawfik da malam da Sheikh Kamil ya damu wannan maluman suka yi har ba su yi tasiri cikin da'awa ba har suka mutu. Gashi ya zo ya kai zamanin mu. Wani bai bibiyan yan bid'a da mushrika, yana bibiyan mu ne, ya za ya ji mu ciwo, ya za yi ni ya ji min ciwo.
A'a.
To in na ji ciwo ka samu me?
Wallahi.
Yanzu ka ji min ciwon ka je wurin Allah sai ka ce na ji ma'anar ciwo sa na aljanna.
Allah kiyaye.
Kaga ya baka dariya, ya ba yaran dariya. Na sa Anas kunya, shi sa Allah gani ni na sa Anas kunya.
Shebi.
Ni na gwada da mutanen duniya Anas ba kowa ba ne. Wanga gaban Allah kai kanka aka nuna maka wanga aikin ka gudu ka bashi. Yasa talibai ku sa hankali kun ji. Don Allah ku yi ƙoƙari, don babu yanku fara hasada. Wallahi tun ana makaranta hasada ke fitowa. Wallahi tun muna makaranta hasada ke farawa. Kai tun muna talibai hasada ke farawa. Har a zo a wayi gari. To akwai mai hasadan da wanda ake mahasada. Roki Allah kai ka wurin masu hasada.
Amin.
In ma sauƙi sauƙi ne yasa kai ake mahasada.
Na'am.
Kun gane karatu? Shi ke tucen wa'ansu maluma yanzu.
Eh.
Ya yi ga babban matsala batun kafirce bar shi yana fama ya zai da Anas.
Eh, bai. Eh. Ga mushrikai.
Har an dari ka su ce wanga mun gane shi batun Anas ke damun shi.
Inna.
Allahu Akbar.
Har dan dari ka gudu baki.
Haka ne.
Ce ka ku yadda da shi, ka ku yadda da shi. Lafiya ce batun Anas ke damun shi, ka ku yadda da shi. Shi yasa ina roƙon ku saboda Allah talibai ku kiyaye kun ji. In baka ya cutar da ku, ya cutar da ku, ya cutar da ku.
Na'am.
In ka ga batun wani na damun ka, roki Allah ya fidda shi cikin zuciyarka.
Amin.
Ka concentrate kan kitabu was sunna.
Kawai.
Kafirci, bid'a, kana bugawa, kana tafiya, kana roƙon Allah ya ikhlasi, laifuffukan ka Allah ya fi maka, ka bar damuwa da batun wani. In ba haka ba, in ka bi da halittan Allah kan ka duba ka fara rami.
Mm.
Don Allah bai bar mai ni'iman da yake mai. Duk abin da Allah zai bashi Allah bai bari saboda kai.
Dole.
To in Allah bai bari ba kai kuma ka ce baka yadda ba, ya yi.
Zai.
Shi yasa Safiyan ku kiyaye kun ji, ku kiyaye. Na'am. Ustaz ja mu je.
Wa hadha al-kahin.
وهذا الكائن
Malai ya ce wa hadha al-kahin, kaga shi wannan mai duban nan, na'am.
يدعي شيئا الملائكة والرسل لا تعلمه.
Yadda'i shay'an al-mala'ikatu war-rusulu la ta'lamu. Yana da'awan wani abu, bi ma'ana wannan abin shine mai wanda ya wuce nan. Ya'lamu ma sayahsulu fil mustaqbal, ya'rifu mata sayamutu fulan aw am fulan ya'ishu sa'idan am la. Wannan duka baki ɗaya abubuwa ne wanda yake la ta'rifuhu la ta'lamuhu al mala'ikatu war rusul. Malai ya ce abin da yake da'awa ya sani nan mala'iku, bi ma'ana la malakun muqarrab, mala'iku ko kuma wani mala'ika wanda ke kusa da Allah sosai, wanda Allah ya kusantar da shi, da manzanni duka ba wanda ya sani, ba wanda ya sani daga cikin manzanni da mala'iku, ba wanda ya san ran da wani zai mutu, ba shi sam. Sa'annan bayan wannan kuma ba wanda ya san me zai faru gobe, ba shi sam. Allah kurin ya sani. In ka ga ba annabe ya gaya maka ko mala'ika ya sauko ya yi bayani, masani ya sanar da shi.
Allahu Akbar.
An tambaye manzo Allah, da manzo Allah ya ce wance ya kika yi kaza, sai ta ce manzo Allah ya kai ka sani, sai ce nabba'ani Allahu al-alim al-khabir. Ko ba ka ba? Nabba'ani al-alim al-khabir, nabba'ani al-alim al-khabir.
عليم الخبير.
Manzo Allah ya rufa yayi asiri, she asirin cikin matan shi guda ta gaya mu guda, she Allah ce da manzo Allah ai maganan kan na an fallasa. She manzo Allah ya kira wata ya ce ya aka yi? Ta ce wa ya gaya maka? Ya ce Allah sama shi ya gaya mai.
Allahu Akbar.
To in dai an gaya mai ne ya sani ko bai sani ba? Bai sani ba, shin da aka gaya mai. To shi Allah wa ya gaya mai? Wa ya sanar da shi? Shine al-alimu allamul ghuyub. Da mala'ika ke zuwa ya ce ma manzon Allah, Allah ya ce gaya maka wani kaza ya faru, abu kaza ya faru. Mala'ikan ya sani ko an sanar da shi ne? Shi yasa da mala'iku da annabawan sun san gaibi ko ba su sani ba? Ba su sani ba. Shine ma ne ya ce wa hadhal kahinu yadda'i shay'an al mala'ikatu war rusul la ta'lamu. Na'am.
لأن علم الغيب لا يعلمه إلا الله.
Ma ne ya ce li anna ilmal ghaib. Ma ne ya ce ina son ka sani, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Wallahi abin da ke burge ni da malumma Ahlus sunna kenan.
Dole.
Ni ina jin daɗin aqidatu Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
Malumma Ahlus sunna na burge ni, sannan tafiyar sunna kuma na burge ni.
Dole. Allah saka.
Billahi alazim. Ba yadda za yi, I will never throw them under the bus. Ba yadda za yi tozarta Ahlus sunna ba mushrikai. Bai yi.
Samba.
Sam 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 sam. Bai yi. Bai yi. Sai dai munafikan sunna.
Eh.
Mu fallasa su mu nuna ma mutanen duniya. Amma aqidatu Ahlus sunna, in zo ce aqidan kaza aqidan kaza, bai yi sam. Allah kuma kaka nuna min wannan rana cikin rayuwa.
Amin. Amin.
She malam ya ce abin da yasa na yi muqaddiman ga shine, in ji malam ya ce li anna ilmal ghaib, ya ce kaga ilmul ghaib, ashe bayanan da muka dokon nan dukan bayanin ilmul ghaib kenan.
نعم.
Menene ilmul ghaib? Yace ilmul ghaib ilmin da ya fake, abin da ake ce mai ilmul ghaib. Malai ya ce la ya'lamuhu illa Allah, ba wanda ya san gaibi, ba wanda ya san ilmin gaibi sai wa? Sai Allah. To daga nan muka ce malam kace ba wanda ya san gaibi sai Allah, sai ya ce eh, ya ce ga ma suna cewa wani Allah ya san gaibi, ya ce a'a, banda Ubangiji Allah ba wanda ya san gaibi. She ma ne ce ga dalili. Muka ce malam menene dalilin ka? She ce me?
قال سبحانه.
Ya ce dalili na shine alqur'ani. In ji Ubangiji Allah subhanahu wataala ya faɗi, ya ce qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Allahu Akbar.
الله يتي da Annabi Muhammad da muka ce da malam, malam ka ce ba wanda ya san abin da zai faru gobe, ba wanda ya san wani mai daɗin kai ne, ba wanda ya san wani zai shiga cikin matsala ne, ba wanda ya san abin da ke cikin ciki, ba wanda ya san abin da zai faru gobe, ba wanda ya san ranar da ruwa ko ranar da ruwa zai sauko ko adadi ko kaza, ba wanda ya sani, ba wanda ya sani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, wai suna cewa akwai wani ya sani, ya ce wani bai sani ba shi Allah. Banda Allah ba wanda ya sani. Muka ce malam menene a hujjanka? Sai malam ya ce hujjana shine Qur'ani. Ubangiji Allah da kansa ya ce qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. An tambaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mushrikai kafirai Mutanen Makka suka zo suka ce, ya Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
ya kai Muhammad, kullum ka ce muna an yi kaza, in ba mu yi kaza ba, in ba mu yi imani ba, in mun mutu kaza ya faru, an tashin kiyama, Allah ya hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. Ka fara da'awan ga kenan yanzu shekara ɗaya kenan, biyu, uku, huɗu, kullum kana ta magana baka bari. Kaga shi ne dawa akida bai gajiya.
Eh.
Wallahi me kalubalantar ke gajiya.
Wallahi.
Domin dawon akida lamarin Allah, in Allah ya azurta ka da shi baka gajiya.
Sama.
In kai inda zaka kai she maka kaman ma baka yi ba, yanzu zaka fara.
Allahu Akbar.
Musamman in Ubangiji Allah ya azurta ka da ikhlasi.
Insha Allah.
Kuma wallahi kun ga dawon akida in babu ikhlasi baka iyawa.
Sam.
Domin bai kawo ma, bai jawo maka komi nan duniya shi zagi da wulakanci. Kun taba ganin da ya kare dawa akida aka daga shi ana tafiya da shi?
Ah.
A zage ka, a ci mutuncinka, a zagi babanka, a zagi ummanka, a maka kage, a zagi yaranka, a zagi matanka, a yi, a yi, don Allah wanga al'amari wani muke ciki. Akwai maluma da suka yi ƙoƙari yanzu suka shirya maudu'u, ya shirya maudu'u na shekara guda wanda ke zai ƙoƙari sosai iya kurkurin shi ya avoid batun aqida.
Oi.
Shi sa kullum yana da abin da zai faɗi ko, amma bai kawo batun aqida lafiya saboda yana tsoro ka tuba shi.
Eh.
Shi sa manzo Allah da'awa aqida cikin Makka yayi shekara daidai 13 years yana yi. 13 years manzo Allah ne. Shi suka zo suka ce ya Muhammad, ya kai Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
kullum kiyama an yi kaza, wani an maka kaza, kaza ya faru cikin jahannama. Innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha, baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab inna Allaha kana azizan hakima.
Allahu Akbar.
Manzo na irin ga bayanai. Innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara. Kaga Quraisha sun san ba da kowa ake da su ake. Sai suka ce to mun ji mata sa'a yaushe za yi tashin kiyama. Kullum an muna kaza, an yi kaza, ai to yaushe ne? Tambaya ne, su'alun ta'annuti. Ya ce su'alun ta'annuti shine ba ana neman jawabi, an maka ne don a kaskantar da kai. Tambayan wulakanci, tambayan diban albarka. Mun gane ko? Yace ya kunnuwanka suka yi girma haka. Kai kanka ba ana so kai bayani ba, ana so a gaya maka kunnuwanka me.
Manya.
Rhetorical question, it doesn't demand an answer.
Sise. Dole.
To shine suka ce da manzon Allah, kana damu mu da batun tashin alkiyama. Sai yanzu muna son manzon Allah ba yadda za a yi magana ta kare.
Na'am.
Yaushe za a yi? Yaushe za a yi ta? Magana ta kare. Yanzu gwada muna yaushe za a yi ta, shi ke da shi magana ya kare. She Ubangiji Allah ya ce ma Jibril, wanga tambayan ya girmama ga Annabi Muhammad. Shi sa je ka ba da jawabi, ni zan ba da jawabi. Shi sa manzo Allah na nan, shi ga Jibril ya zo ya ce da Allah, ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an maka tambaya, ana neman ka yi bayani yaushe za yi tashin alkiyama, to ga jawabi wurin Allah. Allah ya ce ka gaya musu. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. كغيا مسو لا يعلم من في السماوات والغيب إلا الله. إن جاء ابن كثير ينا باب الأباري يتي يقول الله سبحانه وتعالى يأمر رسوله صلى الله عليه وسلم أن يقول، يدعم أن كافرنا كوكما لجميع الخلق، ya gama mutanen duniya baki ɗaya, annahu, da cewa in kaga annahu na adatu menene? Hasr ne, hasr ne. In an ce maka hasr, magana guda ne, ba na biyu, ba ce fihi qaulani ko kuma an iya ko ba iyawa, komai bai zuwa bayan shi, magana ne qaulun wahid.
Sam.
Shine ne la ya'lamu ahadun min ahli samawati wal ardi al-ghaib, babu ɗaya mutum ƙwaya ɗaya, halitta ƙwaya ɗaya da ya san gaibi sama da kasa, ba shi san abin da zai faru gobe. Allah ce la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Gaibi Min gabin gaba kenan ko ya gibu gaiban. Ba wanda ya san gaibi, abin da ya fake yanzu aka bayan an ka tashi me zai faru ka sani.
Gaskiya.
Ba wanda ya san shi sam. Ni me zan ci ka sani? In na tashi yanzu na shiga gida ka sa abin da zai faru. Ba wanda ya san shi. Allah ce shi ni kade.
Allahu Akbar.
Shi ni kade. Kai bari ga muku. Gaibi, gaibu samawati wal ard. Yanzu haka abin da ke cikin sama, mala'ikun da ke cikin sama, da abin da ke cikin zukatansu, da aikin da suke yi, da abin da za su yi, Allah ce ba wanda ya san shi shani.
Allahu Akbar.
Banda mala'iku da ke cikin sama, halittun da ke cikin sama wanda Allah ya yi su, shi kada ya san su, ba wanda ya san su shi. Kai bari ga muku, hatta wasu annabawan shi an tashin kiyama manzo Allah zai gansu. Allah ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka.
Allahu Akbar.
Shi yasa shin an tashin kiyama manzo Allah zai ga su annabi Adam, Annabi Ibrahim, Zakariya, Yahya, she ga wa'annan ku kuma fa su ce mu ma annabawa ne.
Allahu Akbar.
She ya duba Allah ya ce Allah wa'annan fa, ya ce su ne ban ga maka labarin su ba.
Allahu Akbar.
Dan Allah ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk.
ومنهم من لم نقصص عليك.
Shi yasa she mun kai kiyama ai kun ji labarin su Annabi Yusuf da su Zakariya da su Yahya da Dawud da su Daniel, Armiya da su wayannan, kun ji labarin su ko ba ka ba? To mun kai kiyama kaga al'umma da ba annabe da manzanni ranan zaka gansu. Su ma su yi layi,
Allahu akbar.
mu ma mu yi layi. Ga annabawa, ga manzanni, ga al'ummomi su. Al'ummomin da za su shiga aljanna ga sunan, wanda za su shiga wuta ga sunan, layin wuta ga layin wuta ga layin aljanna. Su ma suna tambayar su ne kuwa, mu ce mu ne kaza, ku ma ku ne su ce mu ma mu ne kaza. Allah ya ce wanga duka ba su san ku ba, ba ku san su ba, ni na san su, na san ku.
Allahu Akbar.
Gaskiya ne.
Alaihi wasallam.
Ya gagara. To wanga ilimin ga shine sufawa ba su bar ma Allah, musamman 'yan Tijaniya. Yana daga cikin aqida Ahmad Tijani, yana dawon shi Ahmad Tijani ya san gaibi. Yana iya ce ma waɗanda suka cikin masallaci wurinsa, ya ce in ba don ka in tona asiri ba, shi na yi bayanin abin da kowa ke ciki yanzu. In ji shi. In ji shi. Kawai na zo duk yana cikin Ifadul Ahmadiyya, na zo yin bayani, ina kawo ga su Ifadul Ahmadiyya, ga Jawahirul Ma'ani, na ta kawo su ɗaya bayan da muna bayani ɗaya bayan da kowa ya gane menene Tijaniya. Kun gane karatun ku? Aha, don anya wani fa ya ga gaskiya amma saboda tunda magana yana gen sina ne.
Eh.
Aha, she je yana bi. To in ka bi da ni she jambunka ya girma.
Wallahi.
Ubangiji Allah ya ce da Annabi Muhammad ka gaya musu, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. In ji Ibn Kathir ya ce la ya'lamu ahadun dhalik illa Allah, shi dai Ubangiji Allah shi kare. Fa innahu al-munfarid bi dhalika wahda, shi kade yake bantu da wannan, ba kowa ciki. Manzo Allah ya san gaibi? Wallahi manzo Allah bai san gaibi ba. To abin da manzo Allah ke bayani wa ya sanar da shi? Allah ke sanar da shi. Allah ce alimul ghaibi, alimul ghaibi wash shahada. Na suratul alimul ghaib. Allah ce sunana siffa na ni, siffa na. Muka ce Allah menene siffan ka? Ce alimul ghaibi, ni ne masanin gaibi, siffa na ke. Sai kamar ana tambaya ne, to ga wa'ansu kuma suna wa'ansu bayanai abubuwa. Shi Allah ce fala yuzhiru ala ghaibihi, ya ce gaibi na ne, mallaka na ne, ban bayyana ma kowa share shi dai wanda ni Ubangiji Allah na zaba na yadda da shi cikin manzannina. Shi yasa abin da suke gaya muku nan ni ke gaya musu. Kamar wani ya zo yana ta wasu abubuwa, yana ta kaza, yana ce kai shirin lafiya, ya ce ai ni na gaya mai, ko ba ka? Ai na gaya mai. Shiga a wani abin da kake fani, ya ce eh wani ya sanar da ni. To Allah shi ya sanar da kowa, ba wanda ya sanar da Allah.
Sama.
Allah shi ke sanar da kowa, ba wanda ke sanar da wa Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. In ji Ibn Kathir ya ce la sharika la, bai da abokin tarayya. Ubangiji Allah na gaya mana, ina jin cikin suratul an'am kenan, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Sai ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahr وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات البر والبحر ولا يابس إلا في كتاب مبين. الله يقول وعنده أقنسا شي كده Mafatihul ghaib, makulayyan gaibi, ya ce wuri na yake ni kare. La ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su sheshi.
Na'am.
Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, abin da ke cikin sarari da abin da ke cikin teku, ya ce wallahi ba wanda ya sani sheni.
Allahu Akbar.
Wa ma tasqutu min waraq, kai Allah ku kabbara ma Allah. Yace babu wani ganyen itace yanzu haka tun da aka cikin duniya ba, tun farkon duniya da ƙarshen duniya, ba wani itace da zai faɗi Allah ce face na sani. Kai sheni na ce ya faɗi sannan ya faɗi.
Allahu Akbar.
Dan Allah ganyen itace kaga kai wani bai wani ba ne ruka ko Allah ce to wannan ma ni na ina kai na san abin da ke tafiya.
Na'am. Allahu akbar.
Wani ya ce to ganyen itace fa, abin da ba kai baka damu da shi ba, Allah ce to bai faruwa ma sai na sani.
Na'am.
Wallahi kiyashi bai takawa ɗaya, shi Allah ya bashi umurni ya taka.
Allahu Akbar.
Bai ci duk abincin da kiyashi zai ci Allah ya sani.
Allahu Akbar.
Rayuwar da kiyashi zai yi Allah ya sani. Tuman da kuda zai yi Allah ya sani. Saukan shi Allah ya sani. Ranar mutuwan kiyashi da kuda Allah ya sani.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Kazunzuni jinin da ke cikin jikin shi Allah ya san adadin. Da wanda zai ci ciji ya sha jinin su har ya mutu Allah ya sani.
Jalla jalaluhu.
To in dai wanga ilimin Allah ya sani, ashe wanda suke gaba da wannan Allah ya ne.
Allahu Akbar.
Da wanga ilimi da kik ne. Abinda ba ku damu da shi ba Allah ce duka ni na sani. Wallahi kun ga yadda muke buga idon ga duka Allah ya ƙirga an ka zo duniya so nawa zaka buga idon ka har ƙarshe ka je lahira.
Allahu Akbar.
Duka ya sani. Iskar da zaka shaka ya sani.
Dole.
Ce ni kare na sani. La ya'lamuha illa hu. Sannan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala kuma na gaya muna inna Allah indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir.
Allahu Akbar.
Injina na Aisha tace duk wanda yayi da'awan manzon Allah ya san abin da zai faru gobe, yayi wa manzon Allah kariya.
Na'am.
Yayi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kariya. Manzon Allah bai sani ba. In kaga ya gaya maka Allah gaya mai.
Na'am.
Akwai wani balarabin kauye da ya zauna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Muhammad, ya ce ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na zo in maka waɗansu tambayoyi.
Sallallahu alaihi
Manzo Allah ya ce yi tambaya. Sai ya ce abin da nake son tambaye ka ne ya Rasulullah ya Muhammad. Ya ce tambayoyi ne suna da mahimmanci, ina son ka kula ka bani labari in gaya maka, ina son maka tambayoyi manzo Allah ka bani labari. Sai manzo Allah ya ce to ba damuwa, wani tambaya ne? Ya ce inna imra'ati hubla, yanzu haka na bar mata na gida tana da ciki. Fa akhbirni ma talidu, gaya min me za ta haifi. Ya Muhammad, ya kai ma'aikin Allah, inna mar'ati hubla, matana ta ɗauki ciki yanzu haka tana da ciki, kuma na bata kauye, na bata gida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu kai na tambayan ka, gaya min me za ta haifi, yaushe za ta haifi. Sannan ya manzo Allah ce to na ji. Yace ya Muhammad, kauyen da na fito yanzu haka ba ruwa, kasa ya bushe sosai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ce me kake so? Yace fa akhbirni, fa akhbirni mata yanzilu al-ghayth, gaya min yaushe ruwa ne sauko. Sai manzo Allah ce to ba damuwa. Na uku fa ya ce ya Muhammad, qad alimtu mata wulidtu, ya ce ina sai garan da aka haife ni na sani, don an gaya min an haife ni rana kaza, amma na ta gaya min na sani, amma ranar mutuwa ne ban sani, gaya min yaushe zan mutu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Ka san wanga manyan magana ne, babban magana ne, ko dai babban magana. Shikenan da ya tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa'anga maganganun, she Ubangiji Allah ya ce da Jibrilu je kan aima manzo Allah tambayoyi, ni zan ba da jawabi.
Allahu Akbar.
Shi yasa da yayi tambayan she ga manzo Allah, da yayi wanga tambayan ga manzo Allah, yanzu Allah zai ba da jawabi. Tambayan farko shine matan shi me za ta haifi. Sannan tambaya na biyu kuma kasansu kasa ne ta bushe ba ruwa, ko ba ka ba, yaushe za yi ruwa?
Na'am.
Sannan ya ce da manzo Allah, larabawan kawai sun iya tambaya, ya ce yanzu haka ni na san da aka haife ni, ko dai kowa bai sani ba, Amurka mun sani.
Kai wani haife shi wani bi 1980 January 22nd, ko ba ka ba? Wa ya gaya maka? Umman ka ta gaya maka. Kowa ya sani.
Now.
An haife ni daga Nalerigu hospital kaza, time kaza, date kaza, rana kaza, shekara kaza. To shi yake faɗi ne, ya ce na san wannan rana don na an gaya min na sani. Yace amma ran da zan mutu ban sani ba, shi nake tambayan ka gaya min yaushe zan mutu, domin na ji wai kai ba annabi, kana maganganu, kana wasu maganganu. Shi ce shi sa na zo maka tambaya ne. Ubangiji Allah ya ce ma Jibril, je ka ba da jawabi, ka ga da manzo Allah ga jawabi. Shi Jibril ya sauko ya ce Allah ya ce in gaya maka, inna Allah indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Shi yayi tambayoyi, yanzu Allah zai ba da jawabi. Shi Allah ce da manzo Allah gaya mai inna Allah, lalle Allah, wanga tambayoyin ba wanda sai shi Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a, yaushe zai tashi alqiyama ilimin na wurin Allah.
Allahu Akbar.
Bi ma'ana mata qiyamuha, yaushe zai tashi alqiyama. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, ayyana qiyamuha, yaushe za a yi ta, yaushe za ta tabbata. Sai Allah ya ce ka gaya musu, qul innama ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها. الله أكبر.
Allahu Akbar.
Wallahi lalle Qur'ani daga Allah.
Allahu Akbar.
Suna tambayan ka game da ranar tashi alkiyama, gaya musu ilmuha inda rabbi, ilimin ranar tashi alkiyama, yaushe za yi tashin alkiyama, wani shekara ne, wani rana ne, wani lokaci ne, ilimin wannan ni ban sani ba, Ubangiji na ya sani. Wato ba wanda ya girmama Allah ne ya kai manzo Allah. Ba ku gani ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Ina.
Duba na gaya muku darajar manzon Allah da ya yi dukan nan, darajar Allah ya gadama manzon Allah darajar.
Kwarai.
Don duk mai daraja an ka daraja shi wallahi sai ka dandani wani darajar. Ba ku gani ba? Shi ya ce ka gaya musu inna Allah indahu ilmu sa'a. Ya kai wannan balaraben kauyen nan, ina son ka gane ilmu sa'a, ranar tashin alkiyama, ilimin tashin alkiyama inda Allah, Ubangiji Allah kurun shi ya san sa. Sannan ka yi tambaya kuma, kasan ku babu ruwa, yaushe ruwa zai sauka? Sai Allah ce wa yunazzilul ghaith. Manzo Allah ce, Allah ce in gaya maka ba ni ke saukar da ruwan balle in san ranan da ruwa zai sauka ba. Allah ce in gaya maka shi ke saukar da ruwa.
Allahu Akbar.
Yaushe za saukar da ruwa? Ba wanda ya san yaushe za saukar da ruwa shi Allah.
Dole.
Wa ya'lamu ma fil arham. Ka tambaye ni me ke cikin cikin matana, me ke cikin cikin matanka, yaushe kuma za ta haifi ko kuma me za ta haifi? Shi ce ai Allah kuma ya ce ga maka wannan ba wanda ya san shi, shi Allah.
Dole.
Wa ya'lamu ma fil arham. Abin da ke cikin ciki na mata in ta ɗauki ciki ba wanda ya san shi shewa she Allah.
Allah.
Wani ya ce to ai yanzu ana scan a gane ko ba ka? To kaga Allah ya san shi ba wanda ya sani. She Allah ya ba dan adam, wa ya halicci kwakwalwar adam?
Allah.
She Ubangiji Allah ya sa ma dan adam wani ilimi na na'ura, don ya ce mana wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ina cikin halitta, ina kirkire kirkire, I invent, I'm going to keep inventing. Na ta kawo abubuwa wanda yake ba ku sani ba.
Sise.
Shi Allah ya halicci wani kwakwalwan yanzu, wannan kwakwalwan shi ya bashi wani ilimi, yana iya dokan wani na'ura da ya danna ma ciki, shi ga abin da ke ciki. Shi yasa ilimin nawa ne ne?
Allah.
Sannan ma ba komai ya sani ba, yana iya gane na mace ne ko namiji, ya kare, ya kare.
Mai kuɗi ne ya sani.
Sam.
Scan na gane mai kuɗi ne.
Sam.
Scan na gane talaka ne.
Sam.
Scan na iya gane abincin da zai ci. Scan na iya gane me zai zama nan gobe. Scan na iya gane shekara nawa. An taba scan ya gano yaro na shekara nawa zai yi.
Sama shi.
Kamar a sa scan, sai scan ya ce okay namiji ne amma shekara 10 zai ya gane. Shi sa kadan Allah ya kusura maka. Shi sa zaka ce wa ya'lamu ma fil arham nan ya wuce tunaninka. Wani yana mai kaman sun sani. Bar scan ya gaya maka wannan yaron nan kwana nawa zai yi.
Bai iyawa.
Bar scan ya gaya maka yaron nan da zai zo duniya zai zama sa'idun ko shaqi. Bar scan ya gaya maka yaron nan ya zama assemblyman ko bai zama, ya zama chief executive ko bai zama, ya zama malami ya gane, ya zama da Qur'ani ya gane, dan aljanna ne ko dan wuta ya gane. Ashe scan bai san komai ba, yana duba ne kuma wallahi ana iya a scan a ce maka namiji ne ranar haifuwa ka gana mace.
Kwarai.
Da yawa mun wannan mun sani. Yana iya duba shi ka ce ya ce wallahi ma'adin man shani yau. Allah ya ɓoye maka. Washe ne fa Allah ya ɓoye maka. Kuma wallahi Allah ya iya ya bar ka gana mace ne ya juya mai da shi namiji.
Allahu Akbar.
Ya gwada maka ya fi ƙarfin kai da mashinka duka. Wa ya'lamu ma fil na yi wa gaba in kuka ga muna fada da bayani akwai wani ya ce okay sheikh, now we have scan. So with scan you can identify whether it's a male child or a female child. No problem. Shi muka tambaye kan nan. Scanning kuma ya identify how old he's going to be.
No.
Ko ba ka ba?
No.
Whenever ran da zai mutu, how old zai mutu. Ya sani. Wanda ya sani. Yanzu akan na zo ne ga ba wani duniyan gare isa ya san yaushe zan mutu. Shekara nawa zan yi.
Sai Allah.
Ba shi san. Scan kuma ya nuna muna in ya zo duniya ciwo nawa zai yi. Ko ba ka?
Na'am.
Ai scanning na hospital ne ko?
Na'am.
Su ke jinya, su ke gano ciwo su yi jinya. To ba komai ba tun da yanzu ana hospital wurin su. Ya gaya mana in ya zo duniya ciwon kai nawa zai yi, ciwon ciki nawa zai yi, shin kansa ya same shi, kidney ya same shi, ya samu, ya gwada mana ya iya.
Bai iyawa.
Duba in kana da'awan wani ilimi da wani ya fara baze kolin shi labewa kake yi.
Na'am.
Ko ba ka? Yasa scan bai san wannan ba. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kawo bayin Allah duk wanda zai ma Allah shishigi shi an maka raga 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 da hankali da kake tunanin da hankali kuma zai maka raga raga. Shi yasa Ahlus sunna wal jamaa ba wanda suke da hujjoji mai ƙarfi har tashin kiyama ya kai Ahlus sunna wal jamaa.
Allahu Akbar.
Ko ya kai shi sun buge ka sun yar. In kai in suka yi da suka kasa shi ka koma ka fara zagi.
Kwarai.
Ahlus sunna kun san me yasa ke kawo zagi? Duk wanda ku lura ‘yan bid'a, ‘yan shi'a, ‘yan Tijaniya, ‘yan kalakato, ‘yan ibadiyya, kun ga zage-zage suke. Dalili kuwa ba hujja ya kare. Karen yarsa da zai da kashe kuwa. Shi sai ya bayyana hau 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 hau, to shi kenan ya kare ba hujja. To Ahlus sunna su kenan. Sunnan barin ga muku da yake hujjoji suke da shi. Shi yasa in aka kasa shi sauran zagi. Babanka kaza, kai ma kaza, diyanka kaza, ba komi, kawo hujja.
Allahu Akbar.
Ba hujja. Wani ya ce hujja wahe. Ba hujja. Ba hujja.
Wani bi.
Na'am. Sannan kuma wa ya'lamu ma fil arham. Sannan Allah ce wa ma tadri nafsun madha taksibu gada. Rai gaba da rai ba ran da ta san abin da za ta yi gobe min khairin wa shar. Yanzu haka in gari Allah ya waye sharri zai same ka ko alkhairi baka sani ba. Ana iya ka shirya abin gobe, gobe ba ka wani abu daban. Ba ma haka ne ma.
Haka ne. Haka ne. Wallahi.
Ana iya abu ya faru ka shirya abin gobe, ba ma gobe ba, nan kurun in the next hour ka shirya wani abu, Allah ya kawo wani abu ya dagula lissafi. To shine Allah ce ma tadri nafsun madha taksibu gada, ay taksibu gada min khairin aw sharrin, min rizqin qalilin aw kathir. Shin an samu arziki da yawa ko kaɗan, ba ran da ya sani, ba wanda ya sani. Saboda wannan ilimin na la tamlikuha, rai ba ta mallakan wannan ilimin, Allah ke mallakan wannan ilimin. Shi yasa kuke ga mamakai a cikin rayuwar mu gaba ɗaya, wanda baka yi tunanin ya zama ba shi ya zama wani abu. Magani wanda ka rena shi Allah ya mai da shi wani abu. Ya subhanallah.
Sannan Ubangiji Allah ya kuma ce wa ma tadri nafsun madha taksibu gada. Sannan Allah kuma ya ce wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Ranan da rai za ta mutu, da inda za ta mutu, da kasan da za ta mutu, da bigiran da za ta mutu, ba ran da ta sani sam. Hatta manzo Allah shi zai mutu bai sani ba, Allah bai gaya mai. Sai dai da ya fara, da lokaci ya kai shi Allah ya fara mai ta'aziyya, Allah ya fara bashi alamomi. Ba wani ba annabin da ya san yaushe zai mutu nan, tunda Allah ya faɗi haka ne. Annabi Sulaiman yana labarai na zuwa gare shi, yana ji wani hunhunu kasa kasa, kamar aljannu na hura ma mutane kunni kamar sun san gaibi. Annabi Sulaiman kuma na wa'azi, yana da'awa, yana cewa ba san gaibi ba, kuma kowa na boyewa, amma aljannu na ba mutane tsoro kamar sun sani. Shi yasa wata rana sai Annabi Sulaiman, mala'ikan mutuwa, cikin akhbar Isra'iliyat an ce yana daga cikin mala'ikun da ke ziyarar Annabi Sulaiman mala'ikan mutuwa. Eh, abokin shi, an ce ma abokin shi ne, wai
Yo Allah.
yana iya zuwa wurin Annabi Sulaiman su yi fira shi wuce.
Sise.
Akwai labari, Allahu a'lamu bi sihhatiha, Allah kurin ya san gaskiya.
Ina.
Domin in labari ya zo Isra'iliyat, manzo Allah ya ce kaku karyata, kaku gaskata, ku dai ku ce abin da ya tabbata ga Allah mu mun imani da shi.
Na'am.
Yasa wannan zan ga muku ga gaskiyar shi da karyar shi yana ruwa Allah.
Allah.
Allah ya san gaskiya, ya san karya. An ce Annabi Sulaiman
Oh.
wai
Sise.
mala'ikan mutuwa na zuwa wurin shi, kuma ya zo wurin shi su yi fira. She wata ranar she mala'ikan mutuwa ya zo, suna fira, Annabi Sulaiman na mai fira, shi bai kula da fira Annabi Sulaiman, kan kana fira da mutum ba hankalin shi kanka. She mala'ika ya ta kallon wazirin Annabi Sulaiman, ana mai fira ma wazirin yake kallo. To da aka idar da firan, mala'ikan ya wuce ya tafi, kuma ba wai ya zo da siffan mala'ika ba ne, suna zuwa ne da siffan dan adam. Da ya wuce ya tafi, sai wazirin Annabi Sulaiman ya tambayi Annabi Sulaiman, ya ce ya nabi Allah, ya kai ma'aikacin Allah, ya kai dan aiki Allah, ba annabin Allah, manzon Allah, tambaya zan maka, wane ne abokin kan nan wanda ya zo ziyaranka, wane ne? Shi Annabi Sulaiman ya ce wani abokina ne. Ya ce ko? Ya ce na ga firan da kake mai duka shi bai damu, yana bai damu da kai ba, wani yake ta kallo, ban sani ba ko lafiya. Shi Annabi Sulaiman ya ce to ba da wani magana. Shi ya ce a'a, don Allah gano wani, don Annabi Sulaiman ba tun da ya shigo ni yake kallo, duk abin da ka ga mai ban yi tunanin ma hankalin shi na kai ba. Yana damuwa, Annabi Sulaiman na faman ya fidda shi kai, yana kiyawa. Sai sa ko ni tambaya in ka yi kai kana son jawabi, jawabin ya kashe ka.
Allahu Akbar.
La tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum.
In tubda lakum tasu'ukum.
Ka ku tambayi abubuwan da wani shi yana son shi gwani ne, komai yayi tambaya, an yaurin tambayan ka cucu.
Gaskiya ne.
Da ya kiya wane ne, Annabi Sulaiman ya ce kaka damu, ya ce ni na shi an gaya min. Ya ce to mana tun da ni ba annabin Allah, ai duk abin da aka tambaye ni fari nike yi, ba mu boyewa. Annabi Sulaiman ya ce mala'ikan mutuwa ne. Ya ce mala'ikan mutuwa ne. Ya ce eh. A'a, shi ke zuwa wurinka ne? Ya ce shi. Shi ce da Annabi Sulaiman, to roƙonka nake Sulaiman, ni garin da mala'ikan mutuwa ke zuwa har ma bayan ya zo kuma ni yake kallo, la astati'u an a'isha fiha, ban yayi rayuwa cikin garin. Murin riha ga ya mai iska ya doke ni, ina so a maida ni India, domin ai duniya gaba ɗaya ko ina muka te muna maka aiki ne, sai sa a maida ni in zama minista daga wurin. Annabi Sulaiman ya ce yi kwantar da hankali, duk inda ka kai mutuwa ya ce a'a, ni dai a barin tafi. Shikenan malam. Da ya masa, Annabi Sulaiman ya ce to shikenan, an baka appointment India. Pap, aka bashi takarda. Iska ta doke shi, shi yana nan ya gudu zashi, yana shi yana sauka India, ya shiga daki zai juya ga malaika mutuwa.
Allahu Akbar.
She kwantar da shi ya fi daren she wuce. Sai aka ce wai Annabi Suleiman ya kuma komo wurin mala'ikan mutuwan ya kuma komo wurin Annabi Suleiman.
Sise.
Ya ce Annabi Suleiman, da su da na zo wurinka na shiga cikin damuwa ƙwarai. Ya ce kaga wazirin kan nan yana cikin buku na Indiya zai mutu. Yana cikin littafi na zan fi da ran shi Indiya. Shi kuma na gan shi fadan. Kuma bai yiwuwan fi da ran shi Palestine alhalin Indiya ne. Shi na mamaki duk wanga duk nisan Indiya da Palestine, nisan Indiya da Baitul Maqdis. Shi ne ce to tun da Allah ya ce in je Indiya bar ni in je Indiya. Ya ce ina kaiwa ko na iske gashi nan. Ina kaiwa gashi yana jira na. Annabi Sulaiman ya ce ai da fitan ka, ya ce ashe shi ma gashi. Shi sa
Allahu Akbar.
da fitan ka ya ce shi ma ya bi ka. Ya ce ina kaiwa kuwa kaga ikon Allah kuwa. Shi Allah ya kaddara kuwa ba jirgin ruwa ba, ba rakumi ba, ba doki ba, iska. Rawahuha guduha shahrun wa rawahuha shahr. Shi sa Annabi Sulaiman shi malaika mutuwa na tuma shi ma ya me ya tuma shi suka gamu. Shi Allah ya ce da Annabi Muhammad wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ya gagara. Yana iya ya bar wani abu ya coincide cikin rayuwanka. In kai mumini ne wallahi kana iya ka faɗi kurun kana ce ya Allah na gode maka. Inna Allah alimun khabir. Shi yasa ba wanda ya san gaibi sai wa? Sai Allah. Wanga cikin suratul Naml kenan. Sannan kuma na'am Sheikh Tawfik jamuje.
وقال جل وعلا عن نفسه.
Sannan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya faɗi game da shi kanshi, shi Ubangiji Allah. Wane ne Allah?
عالم الغيب والشهادة.
Alimul ghaib, alimul ghaibi wash shahadati al-azizul Hakim. Wannan ina jin ban kuskure, Suratul Taghabun ayat number 18. Suratul Taghabun. Allah ya ce alimul ghaib, ni Ubangiji Allah subhanahu wataala alimul ghaib ay ya'lamu kulla shay'in mimma yushahiduhu al-ibad wa mimma yaghibu anhum. Abinda kake gani da wanda ya fake maka, Allah ce ni na san hakikanin abin.
Na'am.
Kai kana gani a amma Allah ya fi ka sani. Balantana ma wanda ya fake maka. Shi ce al-aziz, buwayayyen sarki, al-hakim, mai hikima. Don Allah cikin mutuwan wanga wazirin ga in sahal khabar, domin mafi yawa almajiran hadithi in labari ba su san ingancinsa ba, ko kuma malumman salaf shaka ga su ce in sahal khabar, in ya inganta. Shi sa Allah subhanahu wataala ya dace, ya sa mu dace da alkhairi. Na'am, jamu je Ustaz.
وأبراج الحظ التي يزعمونها نوع من أنواع الكهانة.
Ana ce abrajul az shine waɗanda suke mu'amala da wato shi ilimi na tauraruwa, ko kuma ana a shirya waɗansu lambobi, ko kuma ana ya doki hannunka da ake son a gane kana da daɗin, kaga wannan ya kama hannunka shi ya duba, ko ba ka ba, wannan iya wani tauraruwa ya fito, wannan ya duba wani abu, wannan ana kiran shi abrajul haz. In ji malam yake shi ma yana daga cikin da'awan ilmul gaibi, yana cikin da'awan mai ilmul ghaib. Shi yasa wanda yayi da'awan ilmul ghaib, da'awan ilmul ghaib koma bayan Allah kafirci ne. Yana daga cikin aqidatu Tijaniya da'awan ilmul ghaib. Sheikh Ahmad Tijani yana da'awan ilmul ghaib, yana cikin aqidatu Tijaniya. To muna son mu yi tambaya, wanda ke da'awan ilmul ghaib ya hukuncin sa?
To, ba da ansa.
Kuma Ahmad Tijani yana da'awan ilmul ghaib ko dai?
Haka.
To ya hukuncin sa?
To.
Ba ma dan bid'a ba, kafiri ne.
Allahu Akbar. Tabbas.
Ba zallan dan bid'a ba.
Eh.
Aqidar Tijaniya ba zallan bid'a ba ne, kafirci ne.
Kawai. Allahu Akbar.
Kafirci ne. Kun ji Gumba zai yi bayani na. Sheikh Abdurrahman Al-Afriqi shi ma ya bayani cikin Al-Anwar Ar-Rahmaniyya, ya yi bayani, kun ji su gaya muku, kun ji abin da za su fari. Na'am Ustaz Jamuji.
حقيقة الكهان.
Malam ya ce zan muku bayani ku gane gaskiyansu suwaye.
أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن حقيقة الكهان.
Manzo Allah ya bar mun gane su, shi yasa kaka ga wani malamin boka na kai kawo yana baka tsoro. Manzo Allah ce zan gaya maka wane ne su.
Na'am.
Na'am, ya ce akhbara annabi sallallahu alaihi wasallam an haqiqatil kuhan. Manzo Allah yayi bayani a gane hakikanin waɗannan masu duba su ɗan bokan nan. Manzo Allah zai muna tonan silili ya gwada mana su wane ne bi kalamin.
بكلام موجز عظيم عندما سئل عنه.
Manzo Allah ya ɗauko wayansu kalmomi, ba kalmomi masu yawa ba ne, kalmomi ne ɗaya biyu ya rusa su.
Mutum na dawon shi wani ne a ɗauko kalmomi a rusa shi. Na'am, kalmomi kaɗan amma masu girma. Na'am.
فقال.
Sai manzo Allah ya ce, Ana tambaye manzo Allah, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, muna ganin waɗansu malumman boka, muna ganin masu safi, masu duba suna cikin mu, ya suke?
ليسوا بشيء.
Manzo Allah ce ba kowa suke ba, su ba kowa ba ne, laisu bi shay'in. In manzo Allah ce kai ba kowa ba ne, wallahi kai ba kowa ba ne.
Sam. Na'am. Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. An tambaye manzo Allah, ya kai manzo Allah, ya kai ma'aikin Allah, masu duban nan ya suke? Don zaka gan shi ya riƙa wani babban carbi yana kai kawo, yana da wani daddaga kai, yana wasu abubuwa.
Eh, komi.
Manzo Allah ce ba kowa ba ne, su ba kowa ba ne, makaryata ne. Na'am Ustaz.
قال شيخ الإسلام.
In ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ahmad Ibn Taymiyyah Al-Harrani.
كالمنجمين والمعزمين وأمثالهم.
Almunajjimin su ne wanda yake suna dube-duben gaibi da suna da'awar ilmul gaib da leke-leken tauraruwa. Mun gane ko? Ana iya ɗauki wai in tauraruwa kaza ya bullo abu kaza ne, in ya bullo abu kaza ne, in ya bullo abu kaza ne, ana ce musu almunajjimi. Mun gane ko? Su ne almunajjimin wal mu'azzimin. Mane ya ce wa amsalihim, da kwatankwacin su ko kuma da ire-iren su. Na'am Ustaz.
ففيهم من الجهل والضلال.
Fafihim, in ji Annabi Muhammad fafihim, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce fafihim, ya ce kaga wayannan ga abin da ke tare da su. Na'am.
من الجهل.
Ma in ji Ibn Taymiyyah ya ce jahilai ne.
Na'am.
Jahilai ne. In kana neman jahili wanda suke da'awan sun san gaibi, maluman boka, in ji Ibn Taymiyyah ce kana neman jahilai cikin zamantakewanku, su ne jahilai number 1.
Na'am.
Ibn Taymiyyah kai gaskiya, za mu baka misalin guda. Ibn Taymiyyah, mu nan za mu baka mai misalin guda. Akwai wani malamin boka raka cikin TV.
Allahu Akbar.
She ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ta nuna wata na mai tambayoyi. She da aka kare maganar duka, she ta tambaye shi, malam, yanzu ina son ka bani nambanka, ya so in tura da mutane in ana neman ka a kira ka. She ce 0244 kaza kaza kaza. Da ya kare, wani ma ya hada ce namba. Ya fari namba 0244, bari mu fari namba 02447927 ya kare. She ta ce ai mati, ta ce na ji malam. Malam faɗi cikin larabci. Ta ce kana arab. Ta ce faɗi cikin larabci, faɗi cikin larabci, jabaki jabaki.
Allahu Akbar.
Sunan kan malam, wuyan malam, sunan kan malam, faɗi cikin larabci, kalmomin larabci, saboda ɗan wayenka musulmai su gane da kace 0244 nan kan wa Arabic, ka faɗi cikin larabci ya so a gane, mu mun gane sauran larabawa. Sai ya ce okay, alif bawun, shi sa tawun, shi sa Ibn Taymiyyah kai gaskiya jahili ne.
Allahu Akbar.
Fa fihimul jahl, jahilai ne. Wallahi akwai wanda kuma ta ce mai ya karanta salatul fati, billahi alazim ita salatin banzan ma bai iya karanta ba.
Sam.
Ni nan ga akwai ɗan darika da dewa, in an biya ni na karanta da su Salatul Fatih ka ni
Dole.
kai dan darika ba kai karanta Salatul Fatih kana da'awa dewa su iya ba. Akwai muna da wani gidanmu, na taba ajiye kuɗi na ce karanta, na ɗauki kuɗi na bai iya ba. Wani yayana ne shi ma yana darika, na yi fi da shekiya shi na ce to yi Salatul Fati, na ce to karɓi karanta, na kuma ajiye kuɗi, na ce in ka kare ka doki, ya ce a bani don zumunci. Ya kasa, ya kasa, bai iya karanta Salatul Fati. To wanga malamin bokan gafa cikin TV aka ce yayi addu'a, sai ya fara sai wallahi da ya fara Salatul Fati, sai nan aje kai na kasa, nan ce wai Allah ya ji masalatin ciwo, ya yi masalatul fati bid'a, dama shegiya yar bid'a ce.
Allahu Akbar.
Ai ma bid'a bid'a.
Eh.
Sai inji Ibn Taymiyyah ya ce fa fihimul jahl, Ga jahilai ba su iya fatiya. Yana kuma kaga yan bid'a ga dewa, kun taba ganin malamin bid'a na ba da sallah ana jin karatun shi? Kun taba ji? Ba su yi. Mu namu nan ga kun taba ji yana karatu? Aboki nawa, kun taba ji yana karatu? Aboki nawa, samarin ababu, kun taba ji? Ba shi. Shede shewuye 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 shehu ya sauka lafiya.
Allah.
Shewuye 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 kai shewuye shewuye shehu ya sauka lafiya. Da shehu ya je Kumashi, ‘yan Kumashi suka ce mai, ‘yan Kumashi suka ce mai, shehu ya mawaƙa bo. Shehu ya je Tamal, she ‘yan Tamal suka ce mai, ‘yan Tamal suka ce mai, shehu na goro. Da shehu ya je Tamal, ‘yan Tamal suka ce mai, ‘yan Tamal suka ce mai, ‘yan Tamal ne shehu na goro. Da shehu ya je Mali, she ‘yan Mali suka ce mai, ‘yan Mali suka ce mai, shehu fonde kayo. Da shehu ya je New York, ‘yan New York suka ce mai, ‘yan New York suka ce mai, shehu you are welcome. Wasanni, wallahi wasanni. Wai wanga fa shi za a karɓi da wanga za a je kiyama a samu lada shi aljanna. Wallahi wai da wanga kuro
Sise.
yake na ta ya me kenan ne tun da yana ta damu.
Allah karɓa.
A'a, wanga cikin loudspeaker ne, shi ne yana damu mu, a bari ya tafi sama, yana damu. To kaga ya yi wanga duka ma bai fatiya.
La ilaha illallah.
Yanzu bari gudan su ya zo mu da su a gama mu da su bakara amma zuwa nas. Bar samara ba ya zo amma zuwa nas kawai. Ayya. Wallahi duba da gudan su in zai fito shi kun sha mamaki. Amma wanga wasu ne jagororin mutane. Allah ya sauwake, Allah wadar naka ya lalace. Na mustaz.
والضلال.
Malam ya ce wa dalal, inji Ibn Taymiyyah ya ce ga bata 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 tune, ga jahilci ga bata. Sannan Ustaz da wani kuma ga kariya kariya kwandon kariya.
والكذب.
Na'am Ustaz.
والمحال.
Wat tanaqudat, cin karo, ya faɗi wani ya buga da wani wato magana mai cin karo da juna. Na'am Ustaz.
ما لا يحصيه إلا ذو الجلال.
Yace ba wanda zai iya ya ƙirga wannan jahilcin sunna da batan sunna da karyan sunna da maganganun su da ci maganganun su da ke cin karo da juna shi Allah, in ji Ibn Taymiyyah. Kuma haka ne, muna da misalai da yawa. Da Musa jamu je.
فمفاتيح الغيب كلها بيد الواحد القهار.
Mafatihul ghaib ai bi mana miftahul ghaib, jami'in sa ne mafatih gaibi, makulayyan gaibi ba wanda ya sani shewa shi Allah. Na mustaz, kulluha bi yadi alwahid alqahar, duka na hannun alwahid alqahar. Na
والناس يعلمون كذب الكهان.
mutane sun san karyan masu duba.
Na'am.
Ko ba ka ba? Mutane sun san karyan masu duba. Wata bauyan Allah ta ce, malam, na ɗauki yariyata na je na gama da diyan abokiyata. Eh, suna yan Najeriya na faɗi abokiya kai. Shagaji, wato ita abokiyan mai kuɗi ce, ita kuma kawarta ita ma mai kuɗi, shi suka hada aure. Mun gane. To da suka hada auren nan, she mijin, wato wanga ke da namiji, wanke da na mace. Sai ran da za a daura auren, da daura auren da rayuwar daura auren duka aka kai wurin malamin boka. Ta ce, malam, na ɗauki yariya na kai gidansu, muna da arziki, suna da arziki, akwai alherai gidan mu duka, ba mu son wani ya shigo ciki, ba mu son wani dangantaka, she mu kaɗai. Kaji mutum ya samu arziki, waƙa koya kishe su nasu gidanmu, namu gidansu, Ba mu shi sa yaran nan ba mu son wani yaron wani ya shigo, ba mu son a auri wata ta shigo. Shi sa malam maza kuma susune suna diwa. Shi sa malam a sare muna, ya gani bai gani ba, ya ji bai ji ba, kowa ta gan shi ma ka ta gan shi namiji. Malam ya karɓi kuɗi yayi aiki. Malam komi na tafiya har bayan kusan shekara 25 aka wayi gari malam, ranan da ranan saka aka yanka ta shashi, gidan yayi zafi, matan gidan auren yayi zafi, ba zafin wasa ba. Aka kira wanga umman ta zo, aka kira wanga umman ta zo, surkanin suka zo. Me yasa kuke fara? Tace umma ku tambaye shi lafiya. Tace umma wanga wan ba mutumin banza da ya kai shi. Yau nike ji, yau labari ya kai gare ni, yariya na mai shekara 13 nan, ashe ya haifi wata waje ko mai shekara 13. Wata inda yana da yariya waje mai shekara 13, tun yaushe aka fara? She ya ce da umman da ya ba shi haushi, ya ce ai ba waje ba ne, na aure ta ba. A'a, kai aure ce na aure. Muna tare. Tana wuri kaza, na gina mata gida kaza, na mata kaza, na mata kaza. Yaran ma ba guda ba ne, su uku ne. Ai da matan ta bar gidan da ta sheka da gudu, shi wani malamin boka. Ta ce malam, wai ya ce ina kake? Har ya ga wata, har an kaza, an kaza ba shekara wani shekara ga malamin boka zo. Shi wai ya tare. Shi yasa ta ce Anas, na ce eh. Ta ce ba ni wani zai gwada min makaryata ba ne, ni na san makaryata ne. Ta ce duniya ban taba ganin mutumin banza kan malamin boka ba. Ya ci amana na. Wallahi. Shi sa ni da kaina da na ga wannan dangin nan, shi na san ikon Allah ya fi ƙarfin mu.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Shi sa in ji malam ya ce wannan su ya'lamuna kadhibal kuhan. Na'am.
وعدم صدقهم.
Wa adma sidqihim, sannan da rashin gaskiyansu, wa adami sidqihim. Na'am.
ولكن ضعف الإيمان وتسلط الشيطان يحدو بهم إلى معصية الله.
Amma ka san al'amari mutum ya san ga gaskiya, amma mai raunannen imani, mai raunannen imani yana ganin ga bala'i ya je shiga ciki. Wallahi ba yanzu haka kowa ya san makaryata ne fa, kowa ya san iska ne, amma Allah ya jarabce ka zai ba ku mamaki fa. A wayi gari wani malamin sunna, Allah ya kiyaye, Allah ya shirya da shi fa, lamarin gidan shi rikice, shan da ya tashi je gidan boka, tashi je gidan boka. Shi yake ce mame da'aful iman. Yace sannan kuma wa tasallutu shay wa tasallutu ash-shayatin, ko kuma wa tasallut ash-shaytan, in shaydan ya rinjaye ka ba gaba da kana hauhawan sabon Allah. Allah kiyaye mu baki ɗaya. Na'am, qala shaykhul islam.
قال شيخ الإسلام رحمه الله:
Inji shaykhul islam, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya masa rahama, Ubangiji Allah ya jin kansa, kurakuran shaykhul islam Allah ya fe masa, inda ya daidai Allah saka cikin mizani. Mai shaykhul islam ya faɗi Ustaz?
قد علم الخاصة والعامة بالتجربة
Al-khassatu wal amma, ke bantattu na mutane irin na malumma wayanda yake mutane ke bantattu, al'amma kuma ɗan gama gari. Mun gane shi ce me?
بالتجربة والتواتر والتواتر.
Wata with experience, akwai wani da experience ya gane karyansu ko? Ko dai baka ba? Wani da experience, kan matan ga experience ya bar ta gane. In ji Asanti ya ce efutuo ɛnsesa nipa agye sɛ sɔhwɛ.
Sise.
Shi ne nasiha bai sake mutum she ne she jarrabawa. Bari bari ban bari an sha bari she bari. Mun gane ko? Ko kuma bari bari ban bari she me kamar wanga da an ce ta bari ba ta bari. Da aka ci kudinta aka yi uwar gida aka yi yara, ta bari ko ba ta bari ba? Bi tajriba. Ta bari banza. Da an ce mata kata tafi ta ce ba ku san komi ba yara ko? Amma da yi haka haka da ita ya yi 25 years yana cin kudinta, aka yi aure aka haifi yara, yanzu an gwada mata hanyar ta tafi. Nasa sun gane. Sannan wata watur, sannan wani abin kuma ba wai mun je mun gano da kamo labari ne ɗaya biyu uku huɗu biyar shida shi ya zo muna muka gane kamar lalle waɗannan makaryata ne. Ko ba ka? Da yanzu zan ba da dama a buɗe phone line ko kuma kowa zai fari she kowa ya nuna maka karyan da boka ya mai. Ko dai a gwada. Wanda ya san wani boka ya ta mai karya, muna da WhatsApp line, kai ka turo.
Ka gwada mana karyan da yayi saboda gobe mu zo mu faɗi. Kai dai da ka turka block na kawai. Da ka ji maganganu. Makaryata ne. Ko karya da kanshi yana jin kunyansu. Ja mu je Ustaz.
أن الأحكام التي يحكم بها المنجمون يكون الكذب فيها أضعاف الصدق.
Wato ta ɓangaren da suke ɗauka suna hukunce-hukunce su almunajimun masu duba da wannan tauraruwan nan ko kuma masu aiki da tauraruwa ta ɓangaren duba, malam ya ce karyansu da suke yi yana linka yana ya linka gaskiyan. Bi mana in gaskiya guda ne karya 99. Kai in gaskiya guda ne karya nawa? 99. Adaf. Yanzu misali zan muku. Kana tare da mutum she maka karya guda, shaka kare ya sake maka karya na biyu, lalla ka yarda da shi, ka yarda da shi. To balantana wanda ya maka karya 99, akwai yadda? Babu yadda. Shi sa Allah ya sare mu baki ɗaya. Ustaz za mu je.
حيل الكهان.
Malai ce iyalul kuhan, dabarun malumman boka. Suna da dabaru ko ba su da shi? Suna da dabaru. Ubangiji Allah ya kare mu da dabarun malumman boka. A bayan Allah, in ji Ahmad Tijani,
Na'am, point.
ko kuma yana cikin littafin Ad-Durratul Kharida ne, a cikin ya sharhi kenan na Yakuta al Farida.
ياقوتة
Dole.
Mai littafin ya ce idza masaka zamanu yawman bidaybihi, idan ka shiga cikin kunci, zamani ya zo maka da kunci, ba lafiya, auren yara ba samun daidai, ka shiga America kana yi takarda bai yi, green card kai kai bai yi, ka kashe kuɗi bai yi, curuta, yunwa, kana yi bai yi. Kun san irin wannan abubuwan na shine iza masaka zamanu yawman bidaymi. Dan Allah in kai haka wa ake kira? She ya ce kaka kira kowa, fanadi aya Tijani. In ka shiga cikin kunci ce Tijani.
Dole arne.
Eh, ya ce in ka shiga cikin kuncin fanadi ne aya Tijani. Kaga in ka karanta wannan she ya ce wai bayan ka ce a gizri Tijani, a gizri zo min da igafa, Tijani zo ka cece ni, zo ka fidda ni, ina cikin kunci. Shehu Tijani. Shi yasa kake ganin yan Tijani yan da su faɗi ce mai Shehu Tijani. Wanga littafi su wane ne?
Tijaniya.
Littafin wane ne? Yace a githini. Kaga a githinin nan dalilin da yasa suke rigima da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kenan, saboda su sun san sun yadda cewa ba wurin Allah kurun ake neman taimako ba, saboda ga Yakutatul Farida nan yana gaya musu cewa in suka shiga cikin kunci wa za su kira? Kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa ake kira? To ta yaya za su yadda da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in?
Hujja. Allahu Akbar.
Wanga aqidar Tijaniya kenan.
Eh.
Kuma littafin kenan. Kuma ga shafi nawa kenan? Page number 66, mujalladi ne, volume 1 page 66 66 66 yana ciki.
Dole.
To yanzu ga tambaya ne, wanga tijaniyanci ne?
Eh.
Wanga sunna ne ko bid'a ne?
To. A ba da ansa.
A ka ku bar ansa, ku bar malai ba da ansa.
Eh.
Goni zo ka bar ansa.
Wallahi John.
Wanga bid'a ne ko kafirci ne ko shirka ne?
To. Komi.
Kuma suna bar muna gajiya ko?
Wallahi tallahi.
Allah.
Nisa.
Wallah.
Wallahi sun doki wani damuwa suna wahal da rayuwarmu.
Haba.
Kana damuwa da ni kan wani batun wani matsayi ko wani abin da zo na baka tai da shi. Kai ne bani da yawan ta duk wani matsayi, wani abin da kake ka ga ina wuri yana damu ka je na bari je kai je kai. Wani duka na babu. Ku da ku bani yi wa dawo.
Kawai Allah ba da lafiya.
Wani riga ne nake sa yake damun ka, na baka riga.
Wallahi.
In kujerar ne zo ka karɓi.
Wallahi duka.
Wani limanci ne kai dai ban ni kurin yi bayanin menene akida.
Ya kare.
Wani ko yana da wahala. Ga Sheikh Ahmad Tijani a cikin Jawahirul Ma'ani.
Dole.
Sheikh Ahmad Tijani a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani Yace fi faidi Sayyid Abil Abbas At-Tijani. Wa a nan Tijani ne. Sun ce wai bai yi wa an ce in an ce ‘yan bid'a mushrikai da su ake, bai yi wa Tijaniya ba ‘yan bid'a ba ne. To ba damuwa, ga magana za mu karanta ciki mu gani su wane ne.
Eh, shi fassara.
Ya so kai ka nuna matsayinsu. Fa akhbarani awwalan bi anna al-marrata al-wahida minha ta'dilu min al-Qur'an 6 marrat. ثم أخبرني ثانيا أن المرة الواحدة منها تعدل من كل تسبيح وقع في الكون ومن كل ذكر ومن كل دعاء كبيرا أو صغيرا ومن القرآن 6000 مرة لأنه من الأذكار. إن جي الشيخ أحمد تجاني ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko Muhammad al-Bakri ne ya ce wai yana wani salati daban ba salatul fati ba, she manzo Allah ya bullo mai. Mun gane ko? She Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama she bullo mai ya ce ya kake wani salati baka salatul fati ko ma kai salatul fati? She ya ce ko ya ce eh. Sai ya ce me yasa manzo Allah ka ce in je salatul fati in bar wani sauran salatayya? Manzo Allah menene falalan aikin da ka sani? She ya ce she falamma amarani bir ruju'i ilaiha, da manzo Allah ya ce in koma in je in karanta salatul fati, sa'altuhu an fadliha. She nace manzo Allah tunda ka ce in koma yi salatul fati ina da tambaya zan maka, menene falalan? She ya ce fa akhbarani, she manzo Allah ya ce na farko annal marrata alwahida, ya ce kaga abin ne sa nace ka karanta salatul fati so guda in ka karanta tana daidai da wanda ya sauke Qur'ani so shida. Bi ma'ana in wani ya sauke Qur'ani so biyar kafi shi, wani ya sauke so fudu kafi shi, in wani ya sauke so nawa uku kafi shi, wanda ya sauke Qur'ani so guda kai ne kafi shi. Ba wanda zai samu ladan ka she wanda ya sauke so shida. Shi sa bi ma'ana ai wani sauke ko wani karanta Bakara kawai, mai salatul fati da wanda ya karanta Bakara wace da falala? Mai salatul fati in ji su. Don Allah yanzu ba cikin maganan ga ya ce salatul fati alwahida minha ta'dil min alquran 6 marrat. Daya Allahumma salli ala Muhammad al-fati lima ughliq nasir al-haqq bil haqq al-hadi ila siratika al-mustaqim. Eh na barana to ku ga a ku kawo min a fati lima sabaka nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim.
Allahu Akbar.
Wato ku duka kunya ka ahli sunna ba ku jin magana, kuna kama mata an karanta salatul fati. Ku kunya Qur'ani ko kunya salatul fati? Su sun yi salatul fati ba Qur'ani. Sai sun kun tafi da falalan duka. Wanda ya karanta salatul fati so guda, da misali kamar da ni dan darika ne, shi yanzu na ce Allahumma salli ala Muhammad al-Fati, Allah kiyaye, Allahumma salli ala Muhammad al-Fati lima uglika ne al-khatimi lima sabaka nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala ali haqqa qadri wa miqdari al-azim. Ka yanzu mun sauke guda ko baka samun ladan mu yanzu in ji su, she ka sauke Qur'ani Bakara zuwa na so shida. Shi yasa bi ma'ana wanda ya karanta kul wallahu ahad da wanda ya sauke salatul fati guda waifi wani wurin Ahmad Tijani, wanda ya sauke salatul fati guda waifi wanda ya karanta kul wallahu. Kun gane? To ya za yin samu ladan salatul fati guda in ban karanta shi ba? Yace sauƙi Qur'ani 6 times. Wai manzo Allah ya faɗi mai, ya kuma ce mai thumma akhbarani thaniyan. Manzo Allah ya kuma koma ya ce mai kai Muhammadu Bakari Shehu Tijani zo ji abin da ya mafi na farko. Yace kaga so guda ba tasbihin duniyan ga da kai salatul fati so guda. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Salatul fati ya fi shi. Eh, waqa'a fil kawn, ba zikiri guda, ba zikiri guda da Allah ya saukar duniyan ga da ya kai salatul fati. Wa min kulli du'a, ba addu'a cikin Qur'ani tun Bakar Hannas Da wanda annabawa Allah musu wahayi suka yi, irin su rabbana zalamna anfusana, rabbana la tuzigh qulubana, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, rabbana atina fid dunya hasana. Mun gane ko? Dukan su addu'o'i ne ko baka ba? Salatul Fati ya fi su duka, in ji su cikin Jawahirul Ma'ani. Yace babba ne ko ƙarami? Yace sannan barin gaya maka abin da ma yafi na farko. Ai farko na ce maka she an sauke Qur'ani so shida sannan a samu ladan Salatul Fati. Yace to yanzu ba so shida ba, wanda ma yayi so shida ma Salatul Fati ya fi shi. She ce so nawa? Yace she ka sauke shi 6000 times. Wa ke sauke Qur'ani 6000 times? Malam Latif, ina son mathematics cinku ku calculate in shekara nawa zaka yi sannan ka sauke Qur'ani 6000 times. Wanga yana cikin Jawahirul Ma'ani, shafi na 100, page 100, wanda yake mujalladi na farko, abin ga volume 1 page 100, inda magana yake kenan cikin Jawahirul Ma'ani, littafin Tijaniya.
Na'am. Eh.
Ka aka tambaya zan yi, wanga sunna ne ko bid'a ne?
To.
A ba mu jawabi.
Kafirci. Allah ya isa.
In ji Sheikh Abdulaziz bin Baz.
Dole.
Aka ce Sheikh Abdulaziz, muna maka tambaya game da tariqatu Tijaniya, menene hukunci su? Aljawab, ga jawabi. Yace at-tariqatu Tijaniya la shakka annaha tariqatun mubtadi'atun wa la yanbaghi li ahli al-iman an yattabi'u at-turuq al-mubtadi'a. At-tariqatu Tijaniya la shakka annaha tariqatun mubtadi'a. Yace at-tariqatu Tijaniya, ya ce kun ga tariqan Tijaniya, la shakka babu kwankwanto, babu tantama ko?
Na'am.
Yace annaha, cewa ita tariqatun hanya ce, aqida ce mubtadi'a, aqida ce tana kan bid'a, an faro da ita. Shi sai yanzu da Allah wa ya ce musu an bid'a, ni ko Sheikh Ibrahim, Sheikh Bin Baz? Yanzu Sheikh Bin Baz ba bai san manhaji ba ko? Shi ma bai sani ba. Sheikh Bin Baz bai sani ba. Kaka ya ce bal alwajib ittiba' ma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sai kuma ce kuma qul, ya kuma ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Ya kuma ce wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sannan ya kuma kawo dalili ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Yanzu wa ya ce musu an bid'a?
Shakun ba.
Sheikh Bin Baz. Nan ga kuma da Sheikh Abdulaziz Bin Baz, da Sheikh Abdullah Ghadiyan, da Sheikh Fauzan Al-Fauzan, da Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh, da Sheikh Bakr Abu Zaid. Wanga malumman ga duka ku ji magana suka faɗi. Suka ce at-tariqatu tijaniyya tariqatun munkara la tattafiq ma'a hadi al-islam. Suka ce at-tariqatu tijaniyya tariqatun munkara la tattafiqu ma'a hadi al-islam. Suka ce tijaniyanci aqida ce, tafiya ce ba ta dacewa da musulunci.
Sama.
Ba ni na fari ba, domin nin gade shara ne wurin ga manya wanda ba su san manhaji ba, ku kuka ce.
Kwarai. Eh.
Yace lima fiha min al-bid'a wash-shirkiyat wal munkarat allati tukhriju man ya'taqiduha an millati al-islam. Yace akwai bid'o'i cikinta, akwai munkarai cikinta, akwai shirka cikinta, wanda duk wanda yayi imani da su yana mai da shi kafiri. Ikon Allah.
Allahu Akbar.
She ya ce min zalika, daga ciki gulu Ahmad Tijani, ga ta'addancin Sheikh Ahmad Tijani.
To.
Yace yana daga cikin aqida, in ji su, ya ce yana daga cikin aqidan Ahmad Tijani wahdatul wujud, kowa ma Allah ne.
Eh, Allah.
Wani ya ce mu ba mu yadda ba. Akwai dan darikan da bai yadda ba, kuna gama su duka. Akwai dan darikan da bai yadda ba. Duk wani darikan da bai yadda da wahdatul wujud ba, kai ridda, kai ba dan darika ba ne.
Kwarai.
Ga tambaya zan muku na wake da Qur'ani ya bani, wake da Qur'ani cikin ku. Ga ba akwai Qur'ani yanzu ai karatu. Na'am Ahmad, barakallahu fik, bani wa.
Ga Qur'ani nan.
Ina.
Kun ga Qur'ani ga?
Eh.
She na ce na yadda Bakara zuwa Bakara, na yadda da Ali Imran, na yadda da kaza. Da na kai kan Yasin, na ce ban yadda da Yasin ba. Ni musulmi ne ko ni arne ne?
Allahu Akbar.
Shi yasa wanda ba su yadda ba, ku ba ɗan Tijaniya ba ne, muna magana ba da ku muke ba.
Allahu Akbar. Hujja.
Na'am. Saboda wanda ya ce kama ni na yadda da Bakara amma alif lamin cikin nan kur ne ban yadda ba, kai mushriki ne, kai arne ne.
Ba shakka.
Na yadda da sallar azafar, na yadda da sallar maghrib, na yadda da sallar isha, amma asuba ban yadda ba, ban yi. Akwai musulunci. Sasa in ka ce baka yadda da falalan salatul fati ba, baka yadda ba, baka yadda ba, kai ba dan darika ba ne, muna magana ba da kai ake ba. Muna magana da wanda suka yi me? Suka yi imani da shi. Sasa ku bar damu mu da maganan wawanci.
Allahu Akbar. Tabbas.
Maganan wauta ne, hankali bai ɗauka. Malam ma wani ma bai sani ba, wani ba ruwan shi ma, wani bai yadda ba, wani bai yadda ba. Ina magana da wanda suka yadda ne. Stop making fool of yourself. I'm addressing those who believe, who have faith in the methodology of Tijaniya. Muna magana da wanda suka yadda ne, wanda bai yadda ba, ba dan darika ba ne. Na ga wani toto ana tambayar shi, ha kai toto fa ana tambayar shi, ha kai ka yadda? Ta ni ban yadda ba. Kuma wai ni dan darika na ban yadda ba, kai ridda. Ya Shehu Tijani zai kawo littafi ka ce kana bi shi amma baka yadda da wani ba?
Eh, arne.
Munafikin Shehu Tijani.
Allahu Akbar. Allah baka lafiya. Allah baraka. Allah kiyaye ka.
Allah kara ma yawan kwana.
In ji Sheikh Abdulaziz bin Baz, ya ce daga cikin shirkiyatin nan, ya ce da'awahu kadiban annahu ya'lamu al-ghaib wa ma tukhfi sudur. In ji Sheikh Abdulaziz bin Baz, ya ce abin da yasa nace bid'o'i ne da munkarat da kuma ya sunan shi munkarat da kuma shirkiyat, da'awahu yana da'awa annahu shi Shehu Tijani ya'lamu al-ghaib, yana da'awan sanin ghaib, wa ma tukhfi sudur, da abin da ke cikin zukata, alhalin alimu sudur shine wa? Allah. Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah saka da alkhairi. Yace wa da'awahu, yana cikin da'awansa kuma za'amuhu, yana da'awa anna kullu man mata tijaniyan, duk wanda ya mutu kan aqidan Tijani, aqidan Tijaniya, yadkhulu aljannata duna hisabin wala azab. Duk wanda ya mutu kan aqidan Tijaniya ba mai hisabi, ba mai azabi, ba mai ba tambayin shi komai ran tashar kiyama, aljanna zai shiga.
A'udhu billahi.
Yace kan haka hadi ba'd afkar Tijaniya mulakhasa, ya ce wanga afkar ne wanda yake mun kawo shi kaɗan. Kan haka muka ce me kuka ce? Yace inna firqatat Tijaniya min ashadd al-firaq kufra wa dalalan wa ibtida'an fi ad-din lima lam ya'zan bihi Allah, fala tajuzu as-salah khalfa man kana ala tariqatihim.
Hujja. Allahu Akbar.
Yace kan haka muka ce saboda dalilan ga da muka kawo, ba mu taba ganin tafiya mai bata wanda ya kirkiro bid'o'i ba, min ashadd al-firq ko kufra, inji Sheikh Abdul Aziz bin Baz da Sheikh Abdullah da Sheikh Salih Fawzan al-Fawzan da Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh da Bakar Abu Zaid.
Eh.
Suka ce kan haka muke ganin ba mu taba ganin aqida mai kafirci da ya kai su ba, mai shirka da ya kai su ba, mai bid'o'i da ya kai su ba. Shi yasa nasihan da muke ma duk waɗanda suke bayan gari, waɗanda Allah ya jarabce su da su, duk wanda yayi imani da wannan, duk wanda yayi imani da salatul fatihin ga, duk wanda yayi imani da abin da muka karanta nan ga, da abin da ke cikin Yakutatul Farida da kuma al-Ifadatul Ahmadiyya, da duk wanda yayi imani da wahdatul wujud, in yayi kabbara zai ba da sallah, ba abin shi sallah.
Sam. Wallahi.
In ji Sheikh wa? Sheikh Abdulaziz bin Baz. In ji Sheikh Abdulrahman Al-Afriqi bayan da ya sarrada kalmominsu, ya ce wa ba'ad fala yashukku zu aqlin, ya ce mai hankali bai shakka, wa man lahu adna ma'rifa bi usuli hadha ad-din al-qawim, da duk wanda ya san addinin ga,
Na'am.
duk mai hankali Da duk wanda ya karatu ya san addinin ga ya tabbatar aqidan Tijaniya aqidan bata ne.
Wallahi.
In dai ka taba karatu kadan, in ka duba ayoyin Qur'ani da hadisai, ka san wannan suna kan bata.
Wallahi tallahi.
Wa annahum ala dinin muhdath, ya ce suna kan addini muhdathun mukhtara mukhalifun lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Duk abin da suke kai addini ne, kirkirarren addini ne, bid'a ne, ya saba mu annabi wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Yace daga ciki, inji Sheikh Abdulrahman, ya ce daga ciki Salatul Fatih. Salatul Fatih, wai Ahmad Tijani ya ce khassa biha annabi sallallahu alaihi wasallam Tijani. Ahmad Tijani da manzo Allah ya ce bai da Ahmad Tijani aka ce da Ahmad Tijani ya ce musu kaman ba kowa ba sheni. Shaka tabbe shi, me yasa manzo Allah ya kebe ka da shi? Yace saboda Annabi Muhammad ya ce mini ni Ahmad Tijani ya ɓoye shi ne don ba wanda zai zo ya bayyana shi sai kai. Wato Abubakar bai iyawa, Umar bai iyawa, Uthman bai iyawa, ko bai iya she kai. Shi yasa bayan 1000 years na bullo na zo na baka. Yace ya ga manzon Allah ya qazatan la manaman. Yace masa ga Jawahirul Ma'ani, ga ya sunan shi Salatul Fati, shi sa na baka. Inji Sheikh Abdurrahman ya ce wa hadha kufrun wa riddatun wa khurujun an millati islam. Yace wanga maganan kafirci ne, ridda ne, fita ne cikin musulunci. Saboda da'awan manzo Allah ya ɓoye wani abu. Allah ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayk. Ka tumanci manzo Allah da khiyana. Duk wanda ya tumanci manzo Allah da khiyana kafiri ne.
Na'am.
Shi ce wa hal yabqa fi dunya, kuji inji Sheikh ya ce wa hal yabqa fi dunya muslimun la yukaffiru qa'ila hadha alqawl. يقول الشيخ عبد الرحمن الإفريقي وهذا كفر وردة وخروج عن الملة الإسلامية، وهل يبقى في الدنيا مسلم لا يكفر قائل هذا القول؟ Yace shin akwai musulmin da dai saura duniya bai kafirtar da wanda ya wanga magana? To Sheikh, ga wasu sun ce muna ba ya cewa bid'a ne.
Eh.
Shi yasa Shehu zo kada su kukara, don mu kanana almajirai ne. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Yace inna hadha la shay'un ujab. Shi sa wanga maganganu ne na wa'ansu malumman mu da na nakalo, wanda yake shi Sheikh ya buga littafi ne, she kawo magana, she kawo ayoyin Qur'ani da hadisai, ya kawo magana, ya kawo ayoyin Qur'ani. Shi sa yanzu aka duk wanda ke ganin kaman ba ɗan bid'a ba ne, ba damuwa. Mun gane ko? Ka iya ka zo ka gwada abin da yasa ba bid'a ba ne. Ko dai?
Na'am.
Yanzu zan tambaye ku, maulidi addini ne ko ba addini ba ne? Suna yi ko ba su yi? Salatul Fati musulunci ne ko ba musulunci ba ne? Suna yi ko ba su yi?
Musulunci bai suna yi.
A wahar da mutane. To shi sa ni ina roƙo Ubangiji Allah ya shirya da su.
Amin.
Allah sa su gane. Allah sa su gane, don abin yana da ban takaici ko? Yana da ban mamaki kaga tafiyar sunna wani na fama wai zai ci zarafin dan wanshi, amma yana cin zarafin tafiyar sunna. To muna roƙo Ubangiji Allah ya kare mu da irin wanga aqida da irin wanga tunani wanda yake ba aqida ne na ƙwarai ba. Allah ya kare mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya fidda mu a cikin wanga al'amari. Jarabtan da zai kai mu kauce, Allah ya kiyaye mu da wannan jarabtan. In ka ga jarabta ya shafi da wanka, kamar addu'a Allah ya sa ya gane, domin zamiyan ya samu kowa.
Amin. Amin.
Wallahi wani lokacin na gwani malamin suna na tabargaza, ina addu'a ne Allah ya kiyaye ni. Wallahi in na ga wani malamin suna na yi matafiya suna tabargaza, ni ina addu'a ne kal Allah ya jarabce ni da wannan.
Amin.
Fada kai da wanka wani fada kan wani abin duniya, kuna wani rigima, wani batun kuma sanci, wani batun akaranci, wani batun Amerikan, amma batun sunna, ayoyin Qur'ani, aqida.
Eh.
Shi a zo wurin nan saboda haushin wani a ce kafirci ba kafirci ba ne, bid'a ba bid'a ba ne. Me zaka ce ma Allah gobe kiyama? Kun san bala'i ne ko? Aka sa mana suna wai mu masu kafirtar da mutane.
Eh.
In muna kafirtarwa Allah ya sani, in ba mu kafirtarwa ko me ba ruwanmu da kai, abin da muke yi Allah ya sani.
Allah ya sani. Allah la karɓa muna.
Samu muna roƙon Allah ya nuna muna daidai, ba mu ikon bin daidai. Allah ya kiyaye mu da wannan bala'i da ya zo cikin ga zamani. Amma na rantse muku da Allah, babu shakka ciki, aqidan Tijaniya kafirci ne.
Na'am.
Wallahi ban shakka ciki, wallahi ban kafara sam, ba kafara.
Shakka fi.
Shi Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryar da su.
Amin.
Allah sa su gane. Gashi wata ma shekaran jiya ta zo tana cewa tunda shehun suna nuna musu Allah, yana nuna musu wane ne Allah, ba laifi ba ne a ce ma wanda ke nuna da mutane hanyar Allah in an gan shi an ga Allah. Saboda Allah, wanga magana na kuka taba ji shi? Shi sa ga tambaya zan muku kullun na zauna nan gaba, muna tafsirin Qur'ani ba? Ba muna nuna muku Allah ba ne? Wato kan ka'idan ta ga mu duka menene? Ka gani? Yanzu Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Yau wani rana? Ai karatu Darul Hadis. Maluman kuka shiga fasali, me kuke nuna ma yara? Kuna gwada musu Qur'ani, kuna gwada musu hadisai, ku Allah kuke nuna musu tun ƙarfe 7 har 12 na ko? Shi ne maluman duka sun zama mai kenan? A'a. Ye? Ghana. Kuma yanzu haka kaga kowa bai gaya mata gaskiya wo. Kowa na tsoron ya gaya mata gaskiya ta ci mutuncin shi. Ko ba ka? Amma ni da ban ci mutunci, ni da zagi. To in ku wanda suke cewa su wanda ce shi namiji ya mata raddi.
Wallahi. Allah.
Ba a masu ba wanga kaga magana ga kun ce na gaya muku she ɗan kadan da su yi magana ga. She ɗan kadan. She ɗan kadan. Wani ma zai maka bayani, she maka dabara, malam ƙyale wanga magana ban kyalewa.
Sama.
An taba wanda ya fi uban ubanka shine Allah. In ta yi zagi mu ba ruwanmu da ita.
Wallahi.
Amma in ta shigo cikin matsala na addini ba kuma ya mata bayani don cece ta. Kaga ya kamata mu mata bayani ta gane, ta tuba, ta koma zuwa ga Allah. Shi yasa bar ta bargaza, koma ki ce ma Allah na yi magana, na yi kuskure, Allah ka yafe min. In kika mutu kai wallahi ke arniya ce.
Allahu Akbar. Tabbas.
Koma ki ce ma Allah, ya Allah, maganar da nace in an ga malamin mu an ga Allah nan, Allah na yi kuskure, Allah ka yafe min, na tuba. Billahi azim in ta tuba wata rana shi ta jinjina mun da suka mata nasiha.
Allahu Akbar.
Amma ta saura tana girman kai, tana kankantara, tana cin mutunci. Cin mutunci ko gobe mun yamka wanda zai ci mutunci. Wani muka kawo wani ya fito tun gudu.
Wallahi. Da gudu ma.
Shi sa mu ba ne dame mu ba. Abinda kika yin nan bala'i ne, musiba ne. Abinda ya mai da nasara kafirai kenan. In dai lalle wanda ke nuna maka Allah bai zama wanda ke nuna maka Allah lalle lalle mai shi Allah ne, to don Allah me kafirta da nasara? Domin su ba Shehu ya nuna musu Allah ba, manzo Allah ya nuna musu Allah. Wane ne manzo Allah su? Annabi Isa. Shi yasa ashe da Christians ke ce ma Annabi Isa Allah nan kan ka'idan wanga bauyan Allah ga Annabi Isa Allah ne. Me ce ma Annabi Isa Allah bai kuskure ba. Kun ga bala'in da take ta kama kanta. To ba zallan kanta ba, kun ya shirun kun ga kurun bala'in Allah ya sauko muku. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. An ƙyale wanga a tabbatun usulubi. Isa Allah sa mu gane.
Amin.
Ubangiji Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna mana karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Bayan Allah yanzu haka muna da wata bauyin Allah mamaciya tana kwance ji ta mutu. Ta haifi yaro kuma tana kwance wurin. Ina roƙon samari daga cikinmu, akwai waɗanda Ubangiji Allah ya rufa musu asiri suna da ƙarfi sosai. Don Allah wani cikinku ya yunkura ya ba da kuɗi mu je mu fidda ita. Shekaran jiya haka muka zo muka bisa wata. Last year kuma haka muka bisa wani. Wanda muka bisa last year mace ai duk mata kuma ke ta bisawa. Wanda muka biya sama last year nan ta yi shekara 2 tana cikin fridge. Hey, Salisu da ke buga ball daga Monaco shi ya ba da kuɗi muka bisa ta.
Dole.
Na last year nake. Shekaran jiya ga wasu bayan Allah suka ce mana na suka kuɗi, na ce gashi nan muka karɓi. Nur Hamida ya kira kan mu kai aka riki gawa ka ba mu.
Allahu Akbar.
Ya ce malam, na ce, ya ce duk abin da ke hannu ku kai musu, sauran an yafe.
Insha Allah.
Yau kuma ga sabuwa. Ina cikin wanga ma yanzu kuma wani kuma ya kuma zo, wai shi matan shi ta haifu amma ita bata mutu ba. Amma za a ba da kuɗi, ba ba da kuɗi ba ta zuwa gida. To ya hankuri, bar ta sauran tukunna. Bar mu.
Allahu Akbar.
Ai ita bata Mutu ba. Shi sa kai hankuri. Bar mu fidda wanda ta mutu a jaye a ja bisa. Ita wanda ta kwana tana shan fan, mun zo mu karɓe ta daga baya. Insha Allah. Yace ya ga da malam, matana ta haihu, ba ta haifu ba ma komi, bar ta ta futa kadan. Ya so wanda ke kwance tana neman a kai ta ramin kabari, mu ɗauko ta mu je mu bisa. Ahli sunna, Allah muku albarka. Akwai mata wayanda yake Allah ya hore muku, Ubangiji Allah ya rufa muku asiri, don Allah ku taimaka mu bisa ta. Akwai samari da Allah ya rufa muku asiri, ku taimaka mu bisa. In ba haka ba, akwai takaici, akwai damuwa, akwai bakin ciki, akwai kuka. Kana kallon matanka hannun arna, yanzu aka an sa ta cikin fridge fa, an tube ta tana cikin fridge. Jinjirinta na gida. An kawo mu Darul Hadith. Shi sa wanga shine sako na zuwa gare ku, na kama tunasar da ku kenan insha Allah, har mu ga ran da Ubangiji Allah zai taimaka muna mu kawo ta nan ita ma mu mata jana'iza, mu kai ta wato cikin kabarinta. Allah Ubangiji ya yafe mata, Allah ya sa ta gidan aljanna. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa la hawla wa la quwwata illa billah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
آمين.
نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق.
آمين.
اللهم اغفر لعبدك الشيخ عبد الصمد.
آمين.
اللهم اغفر لعبدك دكتور إدريس عبد العزيز. آمين. اللهم اغفر لعبدك الشيخ آدم بابا. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. اللهم صل على محمد وآل محمد وصليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم.